Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Sarkin Farisa ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can kuma sai ya dubi Zarina ya ce, "A duniya babu mutumin da nake tausayawa face wanda ya jarabtu da son wani, amma wanda yake so ɗin ya ƙi karɓar soyayyarsa. Me zai hana ki wa Sadauki Sharan murmushi ko da sau ɗaya ne rak, domin ya sami nutsuwa da sauƙin raɗaɗi da zogi na begenki a cikin zuciyarsa? Tabbas ya kamu da tsananin sonki, kuma so ba na wasa ba." Ko da jin wannan batu sai Zarina ta haɗa fuska ta ce, "Haba ya kai ɗan uwana, ka sani cewa na yi alkawarin cewa ba zan yi aure ba ko soyayya ba, face na ga kai ma ka warke kuma ka sami masoyiya wadda za ka aura. Lallai ina nan akan wannan alkawari nawa, babu abin da zai sa na karya shi face mutuwa. Kai haƙuri ya kai ɗan uwana, ba zan iya yin wannan abu da ka umarce ni da yi ba." Boka Muzaffar da Sarki Lafar kuwa a wannan lokaci suna zaune a can gefe ɗaya kusa da Gimbiya Rahila, su ma suna tasu hirar daban. Duk sa'ad da Rahila ta ɗago kai sai ta ga Sarki Lafaru ya ƙura mata idanu, ko ƙiftawa baya yi. Abin da ya bata haushi kenan kuma ya bata mamaki. Ta ce a cikin zuciyarta, "Wai shin menene Sarki Lafaru yake ci ne na baka na zuba? Kuma menene ya burge shi tare da ni? Shi da yake kan tafarkin auren Gimbiya Ramlatul Siyam, 'yar sarkin birnin Hindu, wacce ban fita kyau ba, kuma mahaifinta ya fi mahaifina arziki da ɗaukaka a duniya. Ko da yake ai shi mutum ne mai son mata da yawa, ni kam babu ruwana da duk matsalarsa, burina kawai shine na biya tawa buƙatar." Rahila na cikin wannan tunani ne ta ji Boka Muzaffar ya ce, "A tashi a ci gaba da tafiya." Nan take kuwa aka miƙe aka durfafe cikin daji na uku. Imran ne a kan gaba goye da mahaifiyarsa, Shadira na biye da shi dab da dab, sannan jarumi Haiman goye da matarsa Lumaira, sai Zarina goye da sarkin Farisa, sai Rahila, sannan Boka Muzaffar da Sarki Lafaru. Aljani Marhabul Zaurus da Najib ne na ƙarshe. Al'amarin da ya fusata Boka Muzaffar kenan, saboda yana mamakin yadda aljani Marhabul Zaurus da Najib suka fi dukkan sauran abokan tafiyar tsoro. Al'amarin da ya fusata Boka Muzaffar kenan, saboda yana mamakin yadda aljani Marhabul Zaurus ya fi dukkan sauran abokan tafiyar tsoro. A matsayinsa na aljani mai shirgegiyar halitta, amma duk ta zama ta banza. Ko da shigar su jarumi Imran cikin wannan daji na uku, sai suka fara ɗaga kawunansu sama suna kalle-kalle domin su ga ta inda waɗannan mugayen tsuntsaye za su kawo musu farmaki. Dama kowa ya zara makaminsa yana dube-dube da waige-waige game da kallon sama ta kowane ɓangare. Sai da suka yi doguwar tafiya a cikin dajin, amma ko motsin tsuntsayen ba su ji ba. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Har Sarki Lafaru ya dubi Boka Muzaffar ya ce, "Anya kuwa mun shigo cikin dajin da mugayen tsuntsayen nan suke?" Kafin Boka Muzaffar ya buɗi baki ya ce wani abu, sai kwatsam suka ji ƙasar dajin gaba ɗayanta ta kama girgiza tana darewa. Al'amarin da ya firgita su kenan. Nan take ramuka suka rinka buɗewa, sai ga waɗannan mugayen tsuntsaye suna bullutsowa sama daga cikin ramukan tamkar an tashi matattu a makabarta. Kafin su Imran su yi wani yunƙuri, sama da tsuntsaye 100,000 sun yi musu ƙawanya, babu ta inda za su iya ratsawa su wuce. Daga can ƙololuwar sama kuma sai ga wata runduna guda ta waɗannan tsuntsaye suna tsala gudu sun durfafo su. Nan fa cikin kowa ya ɗori ruwa, hankalin kowa ya dugunzuma ainun, amma banda na Najib, domin sun san cewa suna cikin baƙin haɗari. Tabbas rayuwarsu na tsakanin mutuwa da rayuwa. Kafin tsuntsayen saman su iso su, sai na ƙasan suka fara marmatsuwa domin su afka musu. Ko daga nan abin da ke shirin afkuwa, sai Haiman ya buɗe muryarsa da ƙarfin tsiya ya ce, "Ku biyo ni a baya, duk inda kuka ga na yi, ku bi ni." Ai kuwa yana gama faɗin haka sai ya falfala da azababben gudu, ya tunkari tsuntsayen da ke gabansa, ya ratsa ta cikinsu da ƙarfin tsiya, ya rufe su da duka da sandarsa. Sai gashi yana tarwatsa su da ƙarfin tsiya, yana samar musu hanya. Suka ci gaba da gudu, amma sai tsuntsayen suka biyo su a guje, aka rugunsume da masifaffen yaƙi.
Su Imran suna gudu, suna juyowa, suna kara harin tsuntsayen da makamansu. Duk sa'ad da makamansu suka haɗu da ƙafafun tsuntsayen, sai dai kaga tartsatsin wuta ya tashi kamar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu. A daidai wannan lokaci ne waɗancan tsuntsayen da ke tahowa daga sama suka iso suka lulluɓe saman su Imran. Yaƙin ya ƙara tsamari ainun. Duk da cewa su Imran suna tsala gudu suna ketawa ta cikin bishiyoyi, amma tsuntsayen ba su fasa bin su ta sama da ƙasa ba. Ko bishiya tsuntsayen suka yi karo da ita, komai kaurin bishiyar, sai dai kaga ta kare ta faɗi ƙasa sun wuce abinsu. Duk sa'ad da tsuntsayen suka karci kayan ƙarfen da ke jikinsu Imran kuwa, sai dai kaga kayan na darewa tamkar takarda aka yanka da zabira. Wani lokaci ma faratan tsuntsayen na kartar jikin jaruman bayan sun keta kayan jikinsu, sai dai ka ji suna ihu, jini na tartsuwa a jikinsu. Imran ne da Najib kawai tsuntsayen ba su yi wa rauni ba, sai kuma Gimbiya Rahila. Saboda kun san mun fi kowa jarumtaka fa. Lokacin da jarumi Imran ya lura da halin da sauran abokan tafiyarsa ke ciki, wato waɗannan tsuntsayen sun yi musu rauni kuma suna ƙoƙarin surarsu. In ba don ma sun kasance jarumai ba masu juriya da naci, da tuni tsuntsayen sun yi sama da su. Abin da ya fi dugunzuma hankalin su Imran shine ganin yadda kaifi da tsini baya tasiri a jikin tsuntsayen. Har ta kai cewa ma takubansu sun fara dakushewa. Nan take Imran ya fusata ainun, ya ci gaba da dukan tsuntsayen da sandarsa, kuma aka ya fi dukansu. Sai da kaga sun faɗo ƙasa, amma kuma sai su sake miƙewa zumbur su yi sama su ci gaba da kawo hari. Imran sai ya sauya salon yaƙi, ya ringa dawowa da baya yana kaɗa tsuntsayen da sandarsa don kuɓutar da sauran abokan tafiyarsa, wato sai ya yi gaba kuma ya yi baya. Amma duk da haka dai bai hana tsuntsayen ci gaba da kawo mugayen hare-hare ba. Duk wannan gumurzu da ake yi a cikin gudu ake yin sa. Sautari idan tsuntsayen sun kawo farmaki, sai kaga jaruman na faɗuwa ƙasa saboda ƙarfin iskar fuka-fukan tsuntsayen da kuma ƙarfin sihirin nasu. Amma kuma sai kaga jaruman sun yi wuf, sun miƙe, sun ci gaba da gudu kafin tsuntsayen su cafke su, duk da cewa kuwa sun yi musu rauni. Haka dai aka ci gaba da wannan ɗauki ba daɗi har tsawon sa'a 1.5, a sannan ne suka iso tsakiyar dajin. Ko da tsuntsayen suka ga su Imran na neman tsira daga sharrinsu, sai suka taru gaba ɗayansu suka yi musu ƙawanya kuma suka yi musu rubdugu. Aka rugunsume da sabon azababben yaƙi mai tsananin firgitarwa da tashin hankali, domin kuwa su tsuntsayen suna yaƙi ne da dukkan ƙarfinsu don a yi ta ta ƙare. Su masu Imran sun jajirce iyakar iyawarsu don kare kansu. Ko da aka ɗan jima ana wannan bakin artabu, sai al'amura suka sauya saboda jaruman sun fara gajiya. Hatta Gimbiyar Hilama ta gaji ainun, har wani tsuntsu ya cafki ƙugunta ya yunkura zai yi sama da ita kenan, sai Sadauki Imran ya doke tsakiyar kansa da sanda. Tsuntsun ya rikirkice kuma ya yi wani irin uban ruri sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Babu shiri ya saki Rahila ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Saboda ƙugun nata ma da ya danƙa da yatsun ƙafarsa ya yi mata rauni har ta kasa miƙewa ta ci gaba da gudu. Ko daga nan halin da Rahila ta shiga, sai Boka Muzaffar ya yi wuf ya sure ta, ya goya ta a bayansa, ya ci gaba da gudu. Kuma aka ci gaba da gumurzun a haka. Kaico, tsautsayi ba a sa masa rana, ita ko masifa idan ta zo babu makawa sai ta afku, sai dai a ɗauki dakon haƙuri. Lokacin da aka sake ɗan jimawa ana cikin wannan hali, sai zamana cewa kayan ƙarfen da ke jikin kowa wanda ke ɗan basu kariya duk ya kekkece, babu mai sauran amfani. Kowa sai ya fara gajiya, ya zamana cewa mugayen tsuntsayen sun rutsa jaruman a waje ɗaya, sun kasa ci gaba da gudu, don haka sai suka ci gaba da kai musu mugayen hare-hare. Tun suna karewa da mai da martani har ya zamana cewa sun kasa mai da martanin, sai dai kare kai. Tafiya gaba-gaba dai sai kare kai ɗin ma ya gagara. Wayyo, a wannan lokaci ne fa tsuntsayen suka fara yi wa jaruman mugayen rauni. Sarki Lafaru ne ya fara kifewa ƙasa yana mai kwarara uban ihu sa'ad da waɗansu tsuntsaye biyu suka yi masa rubdugun sara da faratan ƙafafunsu a lokaci guda. Saran farko a ƙirjinsa aka lafta masa har jini ya yi feshi. Sara na biyu kuwa a gadon bayansa ne lafce ce. Jarumi Shaharan da ke ta guje-guje da zule-zule a tsakanin tsuntsayen, sai shi ma wani tsuntsu ya fake shi ya make shi a fuska. Saboda ƙarfin makuwar sai da ya katantanwa a sama sau uku sannan ya baje a ƙasa sumamme. Gimbiya Rahila da Zarina kuwa Wani tsuntsu ne ya yi musu kwab ɗaya da fuka-fukansa. Su ma dai suka yi ɗaiɗai a ƙasa, ko kyakkyawan motsi ba su ƙara yi ba. Haiman, Shadira da Boka Muzaffar kuwa a ƙafafunsu aka lablabta musu sara. Suka yi tsugunnan dole suna kwarara ihu sakamakon tsananin zogi da raɗaɗin da suka ji. Nan take jini ya rinka zuba a jikinsu, kuma jiri ya ɗebe su suka kwanta a ƙasa bisa dole suka rungumi ƙaddara kawai suna jiran su ji mutuwarsu domin babu abin da za su iya tsinanawa don kare kansu. Lumaira mahaifiyar Imran da sarkin Farisa kuwa tuni duk sun suma ba don samun rauni ba sai saboda tsananin firgita bisa ganin wannan gagarumar masifa da suka tsinci kansu a ciki wacce tafi ƙarfin jaruman da ke ƙoƙarin kare lafiyarsu. Nan dai ya zama na cewa babu sauran jarumi guda ɗaya da ke tsaye a cikinsu face Sadauki Imran da Najib, su ma albarkacin iya sarrafa wannan sanda da ke hannunsu ne yasa suka kai labari. Ko da tsuntsayen suka ga sauran jarumi Imran shi kaɗai a tsaye yana fafatawa da su, sai suka ja da baya gaba ɗayansu suka tsaitsaya a sama can cikin iska kamar haɗin baki, kai ka ce hutawa suke. A lokacin ne shi ma jarumin Imran ya tsaya cak, ya gyara tsayuwa riƙe da sandarsa gamgam da hannu biyu yayin da jini ke shatatowa daga kan gefen hannunsa na hagu sakamakon wani lafcecen yanka da ke kan kafaɗarsa. Imran ya dubi gaba ɗayan jaruman abokan tafiyarsa ya gansu gaba ɗaya kwance a ƙas cikin mugun hali kamar ma wasunsu sun mutu domin babu alamar rai a jikinsu. A sannan ne ya tuno da mahaifiyarsa wacce ke goye a bayansa, kawai sai ya kira sunanta. Ai kuwa sai ya ji shiru. Cikin firgici ya taɓo kanta da hannunsa guda sai ji kan ya langwaɓe alamar babu rai a tare da ita. Cikin gagarumin fushi Imran ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu, ya falfala da matsanancin gudu zuwa kan waɗannan tsuntsayen da dukkan fushinsa da ƙarfinsa da nufin a yi ta ta ƙare ko shi ko su. Ai kuwa su ma tsuntsayen sai suka taso masa gaba ɗayansu suna yin wannan ruri mai iya kurmance bil'adama, amma shi bai san ma suna yi ba. Kafin ya haɗe da tsuntsayen tuni ya daka wawan tsalle sama tamkar an cilla shi daga cikin baka, ya tari tsuntsayen ya hau dukansu da sandarsa cikin baƙin zafin nama da dukkan iyakar ƙarfin damtsansa. Bisa tsautsayi kuwa sai ya sami ɗaya daga cikin tsuntsayen a ido. Nan take idon tsuntsun ya fashe ya salalo ƙasa, ji kake tim kamar giwa ta faɗi don sai da ƙasa ta yi girgiza. Tsuntsun ya baje matacce a ƙas, ko shurawa bai yi ba. Ko da Imran ya ga ya sami wannan nasara ta gano lagon tsuntsayen sai ya ci gaba da dukan idanun tsuntsayen da sandarsa. Ai kuwa sai gashi yana karkaɗo su ƙasa suna mutuwa. Babu abin da zai yi matuƙar burge mutum a wannan gumurzu face yadda Imran yake daka tsalle sama tamkar fuka-fukai ne a jikinsa, wato a sama ya ci gaba da gumurzun da tsuntsayen. Wani lokacin ma sai dai ka ga yana tattaka tsuntsayen tamkar yana taka matattakalar bene. Abinka da sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A hakan ne wasu tsuntsaye suka rinka kai masa sara da suka. Wani lokacin kaga sun same shi, jini na tatsuwa da feshi a jikinsa yana kwarara uban ihu, amma saboda baƙin naci da dakewa zuciya da juriya shi ma bai fasa ragargazar su ba. Abin da ya ayyana a ransa shine ko da waɗannan tsuntsayen za su kashe shi sai ya tabbatar da cewa shi ma ya yi musu muguwar ɓarna, ya kashe da yawansu tunda dai ya gano lagonsu. Haka dai aka ci gaba da wannan mummunan artabu tsakanin jarumi Imran da mugayen tsuntsayen har zuwa tsawon sa'a guda. Ya zama na cewa ya kashe fiye da kaso 2 cikin ukunsu. Amma fa a wannan lokaci ya gaji ainun har baya iya yin tsalle sama, a ƙasa yake yaƙin. Wani lokacin ma idan suka make shi sai ya baje a ƙasa kamar ya mutu. Amma da zarar sun yi ca a kansa za su ya galgala shi sai su ga ya miƙe zumbur. Ya ci gaba da ragargazar su tamkar ma a sannan ne ya fara yaƙin. Kai wani lokacin ma har lamɓo yake yi wa tsuntsayen ya yi kamar ya mutu, sai dai kawai su ga ya sake miƙewa ya ci gaba da karkashe su. Su kansu waɗannan mugayen tsuntsayen a iya wanzuwarsu a cikin wannan daji ba su taɓa haɗuwa da takadarin bil'adama mai taurin rai ba kamar Imran. Ko da tsuntsayen suka ga Imran ya yi musu gagarumar ɓarna kuma gashi sun kasa kashe shi sai suka karaya. Suka ɗauka cewa ba za su iya kashe shi ba, don haka ba shiri su duka suka yi sama suka lulluƙa zuwa can ƙololuwar sama suka bar nahiyar dajin gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci ne Imran ya kama layi da tangaɗi kamar wanda ya sha giya ya bugu sakamakon jinin da ke zuba a jikin sassan jikinsa.
Bai ma san sa'ad da sandarsa ta suɓuce daga hannunsa ba. Kwatsam sai Najib ya cafke sandar da nufin ya bi tsuntsayen, amma sai Imran ya harare shi. Nan take ya sake masa sandarsa ta faɗi ƙasa. Tabbas a wannan lokacin inda tsuntsayen na kusa, da salin alin za su masa wawa su cinye shi, ko ruɓurɓushin jikinsa ma ba za su rage ba, domin ba zai iya kare kansa da komai ba, saboda dukkan ƙarfinsa ya ƙare. Inda tsuntsayen sun san cewa haka za ta faru, tabbas da ba su gudu ba. Nan take Imran ya kife a ƙasa sumamme. Inda a ce akwai mutum tsaye a filin da aka yi wannan baƙin gumurzu, da dole ya ce kowa ya mutu, domin babu wanda yake numfashi daga cikinsu sai Najib da Imran. Wajen gaba ɗaya ya yi kace-kace da jini da kuma gawarwakin waɗannan tsuntsaye, abin ba kyan gani. Sai bayan kusan sa'a 2 lokacin da wata irin iska mai tsananin sanyin gaske ta fara kaɗawa, sannan jaruma Shadira ta farfaɗo ita kaɗai. Tana buɗe idanunta ta ji gaba ɗayan jikinta ya yi mata nauyi tamkar an danne ta da ƙaton dutse, don haka sai ta kasa miƙewa tsaye. Ko da ta dubi filin yaƙin ta ga gaba ɗayan abokan tafiyarta a kwance babu mai numfashi. Sai ta fashe da kuka domin a zatonta kowa ya mutu, babu sauran mai rai. Nan fa ta fara jan ciki tana tafiya a hankali da ƙyar har ta isa inda jarumi Imran ke kwance. Shadira ta ɗago da kan Imran ta ga baya motsi kuma babu alamar numfashi a jikinsa. Sai kawai ta rungume kansa a ƙirjinta ta daɗa fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki. Ruwan hawayenta da ke zuba a kan fuskarsa ne ya zamo sanadin farfaɗowarsa daga dogon suman da ya yi. Nan take Shadira ta ji Imran ya riƙe kafaɗarta da hannunsa guda. Kuda ta ji haka sai ta gane cewa bai mutu ba, sai ta bushe da dariya ta sake rungume shi a ƙirjinta cikin tsananin farin ciki, shi ma sai ya kama dariyar murna. Sai da suka daɗe a ƙanƙame da juna suna dariyar kamar ba za su saki juna ba. Bayan sun dawo cikin hayyacinsu ne duk su biyun suka dubi sauran abokan tafiyarsu suka ga cewa har yanzu fa su biyu ne rak suka miƙe, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Imran ya dubi Shadira a lokacin da hawaye ya subuto masa ya ce, "Yanzu mu biyu ne rak kenan muka tsira da rayuwarmu a wannan daji." Ko da wannan tambaya sai ita ma hawaye ya zubo mata ta ce, "Haka dai yanayi ya nuna, amma zai fi kyau mu tashi mu duba kuwa, babu mamaki akwai sauran mai rai, domin kai ma na fitar da rai da kai, amma kuma sai gashi ka miƙe." Ko da ji wannan batu sai Imran ya ji ya sami ƙwarin zuciya game da farin ciki, kawai sai ya yunkura ya miƙe tsaye da ƙyar yana tangaɗe kamar ba zai iya taku ɗaya ba. Aka ya nufi inda sauran abokan tafiyar ke kwance yana harɗe ƙafafu kamar zai faɗi, domin har a sannan bai daina jin jiri ba. Ita kuwa Shadira sai ta sake yunƙurawa domin ta miƙe tsaye, amma sai ta kasa. Imran ya je kan kuwa ɗaya bayan ɗaya ya girgiza, amma har ya gama duba su su duka bai ga mai alamar rai ba. Ko ganin haka sai ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa ya fashe da kukan baƙin ciki. Ko da Shadira ta hango halin da yake ciki sai ta ci gaba da jan ciki har ta riske shi, sannan ta kwanta a kan ƙirjinsa ta ci gaba da taya shi kukan. Dama Imran mahaifiyarsa ce wadda ya duba daga ƙarshe, don haka yana ƙanƙame da ita yana kuka a lokacin da ya ji ya tsani kansa kuma ya tsani duniyar gaba ɗaya. Bayan sun yi kuka har sun gaji sai Shadira ta ɗago da kanta daga kan ƙirjinsa ta dube shi ta ce, "Ya kai masoyina, wai shin yanzu menene amfanin rayuwarmu a doron ƙasa? Na rasa ɗan uwana Masnur, kai kuma ka rasa mahaifiyarka. Dukkan burinmu na duniya ya yanke yanzu. Gashi abokan tafiyarmu kaf duk sun mutu. Menene amfanin zuwanmu kogon Darul Ikisina tunda waɗanda za mu je domin su babu su?" Sada Shadira ta zo nan a jawabinta sai Imran ya sake fashewa da matsanancin kuka ya ce, "Hakika rayuwarmu ba ta da wani amfani, gwara ma a ce mu ma duk mun mutu." Ko da jin wannan batu sai Shadira ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa ni yanzu farin cikin da ya rage mini a duniya kawai shine na mutu a kan ƙirjinka. Ko ba komai na mutu tare da masoyina na biyu wanda na so shi fiye da komai. Ka sani cewa in ban da ɗan uwana Masnur da na rasa, babu wani mahaluki da ya sake shiga raina sai kai. Yanzu wace irin mutuwa ya kamata mu yi ne? Ni kam zan fi so a ce ka kashe ni da hannunka. In ya so sai ka haƙa mini kabari ka binne ni a ciki tare da ɗan uwana Masnur a ciki." Yayin da Imran ya ji haka sai ya dubi Shadira cikin tsananin tausayi ce, "Idan na kashe ki na binne ki tare da gawar ɗan uwanki Masnur, tabbas ni ma zan kashe kaina. To ni kuma idan na mutu waye zai binne ni tare da gawar mahaifiyata?"
Shin kin manta ne cewa tuni mun binne gawar ɗan uwanki Masnur tun a wancan dajin na baya da muka baro? Kurji haka sai Shadira ta sake rungume Imran, duk su biyun suka fashe da sabon kuka. Sai da suka sake jimawa a kankame da juna, sannan Shadira ta ce, "To yanzu ta yaya kake ganin za mu iya kashe kanmu a lokaci guda domin mu huta da baƙin cikin da ke cikin zukatanmu?" Imran ya ce, "Ina ganin zai fi kyau mu caka wa junanmu takobi a lokaci guda." Shadira ta gyaɗa kai ta ce, "Idan muka yaka ba mu yi wa soyayya adalci ba, domin masoyi na ƙwarai ba zai taɓa iya kashe masoyinsa ba da hannunsa, sai dai idan akwai algus a cikin son da yake yi masa. Ni a tawa shawarar zai fi kyau mu tashi mu tafi neman rami mai zurfi, in ya so sai mu yi kundumbala mu faɗa cikinsa a tare mu mutu." Ko da jin haka sai Imran ya ce, "Tabbas kin zo da shawara mafi kyau." Nan take Imran ya ajiye mahaifiyarsa a gefe ɗaya, ya yunƙura ya ƙura mata idanu sa'ad da hawaye ya ci gaba da shatata bisa kan kumatunsa har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya ce, "Yake ummina, ki gafarce ni, hakika zan mutu da tsananin baƙin ciki bisa rashin samun nasarar cika burin zuciyata. Na so a ce na mutu akan hannunki domin na nemi gafararki bisa abin da na kasa cikawa, amma idan har akwai wata rayuwa bayan wannan, na yi miki alkawari sai na cika miki burinki." Haka dai Imran ya ci gaba da surutai barkatai ba tsari. Ko da Shadira ta fuskanci alamun yana neman zautuwa, sai ta yunkura da ƙyar ta kama hannayensa suka miƙe tsaye tare, ta ja shi suka kama ɗingishi. Suna tafiya har suka yi ɗan nisa da wajen. Aikuwa nan take suka yi arba da wani rami mai zurfin gaske a gabansu, kawai sai suka dubi juna suka yi murmushi. Ba tare da jiran komai ba suka durfafi wannan rami, ko kallon gabansu ba sa yi sai kallon fuskokinsu suna yi wa juna murmushin ƙarshe. Saura taku 3 kacal tsakaninsu da ramin, sai kawai Imran ya ji an kwala masa kira. Cikin ɗimauta da razani ya juyo baya, ko da ya ga wanda ya kira sunan nasa sai ya cika da tsananin mamaki gami da farin ciki mara misaltuwa. Ba wani ya hango ba face mahaifiyarsa tana rarrafe ta tunkaro su kuma hawaye na zuba daga idanunta. Nan take Imran ya ruga da gudu zuwa gare ta, ya sure ta, ya rungume ta a kirjinsa. Shi da ita suka bushe da dariyar murna. Ya kama sumbatar ko ina a fuskarta yana mai cewa, "Ashe baki mutu ba, ya ummina, ashe baki mutu ba." Mahaifiyar tasa ta riƙe fuskarsa da hannayenta biyu ta ce, "Ya za a yi na mutu alhalin kana rai a doron ƙasa, kuma akwai alkawari a tsakaninmu? Ya kai ɗana, ka yi sani cewa na daɗe ina mafarkin cewa burinmu ya cika. Ina tabbatar maka da cewa ban taɓa yin mafarki bai tabbata ba, lallai ina ji a jikina cewa komai wuya, komai rintsi sai na sami lafiya, na taka da ƙafafuna, ka gani da idanunka." Ko da mahaifiyar Imran ta zo nan a zancenta, sai Imran ya sake rungume ta a ƙirjinsa ya fashe da sabon kukan farin ciki. Jaruma Shadira da ke tsaye a can bayansu tana kallon su cikin tsananin murna sai ta dawo gare su, ita ma ta rungume su ta taya su kukan farin cikin. Ni ma ban san sa'ad da hawaye ya ci ko a idanuna ba, na shiga taya su kukan farin ciki. Ba zato ba tsammani sai suka ji motsi ya yi yawa a bayansu. Ko da suka waigo sai suka ga ashe sauran abokan tafiyar su ne suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Cikin tsananin farin ciki suka ƙara su gare su suna tashin su zaune. Nan fa aka shiga taimakon juna, masu manyan raunuka a jikinsu aka rinka ɗinke musu raunin. Raunin da za a sa masa magani aka sa masa maganin. Zarina ce ta ɗinke wa Shaharan manyan raunuka guda biyu da ke jikinsa da hannunta. Ita kuma ɗan uwanta Sarkin Farisa ne ya ɗinke nata raunin da kansa. Lokacin da Zarina ke ɗinke wa Shaharan rauninsa ne, Sarkin Farisa ya lura da cewa Zarina da Shaharan suna satar kallon juna suna murmushi. Don haka sai ya gane cewa lalle akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. A iya sanin da Sarkin Farisa ya yi wa Zarina, bata taɓa ko da taɓa wani ɗa namiji ba face shi, kuma bai taɓa ganin ta yi wa wani murmushi ba sai shi. Amma yau gashi ta damu bisa raunin da ke jikin Sharan, har ta yi masa magani da hannunta kuma tana yi masa murmushi. Ko da Zarina ta ga cewa ɗan uwanta ya fuskanci tana son Sharan, sai kunya ta kama ta kuma hankalinta ya dugunzuma domin ta karya alkawarin da ta ɗauka cewa ba za ta yi aure ko soyayya ba face ta samowa ɗan uwanta maganin cutar da ke jikinsa. Cikin tsananin takaici da damuwa, Zarina ta miƙe tsaye tsam daga gaban jarumi Shaharan, ta koma can gefe ɗaya ta yi tagumi a yayin da idanunta suka ciko da ƙwalla tana mai baƙin cikin saɓa alkawarin da ta yi.
A can gefe ɗaya kuwa, Gimbiyar Hila ce take sa wa Sarki Lafaru magani akan raunukan da ke jikinsa. Ita kuma Boka Muzaffar na sanya mata, shi kuma aljani Marhabul Zorus ne yake sa masa maganin. Abin da ya ɗaure kowa kai a wajen shine aljani Marhabul Zorus ya fi kowa samun yawan raunuka a jikinsa a wannan baƙin gumurzu da aka yi a daji na uku, amma kuma ya fi kowa jure raunukan, kuma da kansa ya yi wa kansa magani. Dokin Shaharan kuwa shi kaɗai ne bai sami rauni ko ɗaya ba sakamakon kariyar da Najib ya bashi. Sakamakon kariyar da aljani Marhabul Zorus ya bashi, ya lulluɓe shi da dukkan fuka-fukansa, don haka duk harin da ake kawo dokin akan Marhabul Zorus yake karewa. Lokacin da sarkin Farisa ya ga ‘'yar uwarsa Zarina ta koma can gefe ɗaya ta zauna, sai dubi jarumi Shaharan ya ce, "Ya kai abocin gudu, kai sani cewa kai ne saurayi na farko da ‘'yar uwata ta nuna wa soyayya a duniya. A dalilin son da samari ke yi mata, da yawansu sun halaka bisa kamuwa da cutar beganta a zukatansu. A tunanina har abada babu wani mahaluki da zai iya baiwa ‘'yar uwata farin ciki face ni kaina. Amma yanzu na ƙaryata kaina kuma na yi imani cewa kai za ka iya bata dukkan farin cikin rayuwa. Na sani cewa ka daɗe kana begen ‘'yar sarkin garinku a cikin zuciyarka, kuma ka baro ƙasarku ne domin ka yi gasar tseren doki ta neman auren ‘'yar sarkin naku. Ina mai tabbatar maka da cewa ‘'yar uwata ta fi ‘'yar sarkinku kyau, ta fi ta ƙarfin mulki da arziki. Ina ji a jikina cewa abu ne mawuyaci na rayu a cikin wannan tafiya tamu har burina ya cika, wato a samo mini maganin cutar da ta addabe ni ta hana ni yin aure. Bisa wannan dalili, daga yau na baka amanar ‘yar uwata, idan har rai yayi halinsa ina son ka aure ta domin ka ɗebe mata kewa, tunda kai ne za ka iya bata farin cikin da take samu daga gare ni. Ka so ta so na hakika irin wanda ɗan uwa ke yi wa ɗan uwansa, ba wai so irin wanda saurayi ke yi wa budurwa ba. Idan da hali, ka so ta kamar yadda Najib yake son gaba ɗayan 'yan El Najib Production Channel. Sannan kuma ka so ta kamar yadda na ga mahaifiyar Imran ke son ɗanta Imran." Sada sarkin Farisa ya zo nan a jawabinsa, sai tausayinsa ya kama jarumi Shaharan har hawaye ya subuto masa, nan take suka rungume juna. Shaharan ya ce, "Ni kuwa na yi maka alkawari lallai zan riƙe ‘yar uwarka bisa amana da soyayya mara misaltuwa." Kurjin haka sai sarkin Farisa ya ƙara ƙanƙame Shaharan a ƙirjinsa yana mai yi masa godiya. Bayan gimbiyar Raila ta gama sawa sarki Lafaru magani, sai ya dube ta cikin mamaki ce, "Ya ke wannan ma'abociyar kyau da jarumtaka, ke kuwa me yasa kike nuna ƙauna da damuwa a gare ni?" Kurjin wannan tambaya sai Raila ta bushe da dariya, al'amarin da ya bai wa Lafaru da Boka Muzaffar mamaki kenan. Ta haɗa fuskarta sannan ta ce, "Shin ka manta ne cewa dukkan burina na duniya ya ta'allaka ne a kanka, kamar yadda naka ya ta'allaka a kan auren Gimbiya Ramlatul Siyam? Dole ne na fara nuna maka ƙauna tun a yanzu, domin ta kowane hali sai na aure ka sannan burina zai cika. Ni yanzu babbar matsala ta shine bani da tabbacin za mu isa can kogon Darul Ikisina gaba ɗayanmu nan a raye, domin na karaya bisa irin yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Da farko dai na san cewa gaba ɗayanmu nan banda Najib babu mai jarumtaka ta, amma sai gashi na kasa tsinana komai a cikin wannan daji na uku da muka shigo. Ko shakka bana yi, jarumi Imran ne ya kashe tsuntsayen nan, kuma bai isa ya kashe su ba gaba ɗaya. Ina kyautata zaton dai guduwa suka yi da suka ga barnar da yake yi musu ta yi yawa. Ku tuna cewa yanzu fa saura mugayen dazuzzuka guda biyu a gabanmu, kuma masifar da ke cikinsu ta fi wacce muka wuce a baya." Ko da Raila ta zo nan a zancenta sai jikin kowa ya yi sanyi, kuma hankali ya dugunzuma, aka yi tsit ana tunanin zuci. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba, daga can sai sarki Lafaru ya dubi Boka Muzaffar ya ce, "Ya kai abin dogaranmu, wai shin yanzu idan muka ratsa ta cikin waɗannan dazuzzuka biyu muka wuce lafiya, yaya batun shiga cikin kogon Darul Ikisina yake? Shin babu wata matsala da za mu fuskanta a cikinsa ne?" Ko da Boka Muzaffar ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ni kam dukkan ilimina ya tsaya iya nan. Ban san ma yadda za mu iya shiga cikin kogon Darul Ikisina ba, kuma ban san irin matakan tsaron da ke cikinsa ba." Ko da jin wannan batu sai ran sarki Lafaru ya ɓaci, ya dubi Boka Muzaffar a fusace ce, "Ashe ma kai wawa ne, baka san ciwon kanka ba. Yanzu kai da baka ma san yadda za mu shiga cikin kogon Darul Ikisina ba, amma ka ɗebo mu muka sha wannan bakar wahala." Kafin sarki Lafaru ya gama rufe bakinsa, tuni Boka Muzaffar ya daka masa tsawa wacce ta firgita shi ainun. Ya ji kamar an kaɗa hantar cikinsa. Boka Muzaffar ya ce, "Ai kai ne babban wawa wanda rashin hangen nesansa Ya jefa shi a cikin bala'i. Ai wanda yake cikin ruwa ko bakin takobi aka miƙo masa kamawa zai yi. Shin ka manta da bala'in da kake ciki ne na abokiyar gabar ka Charles? Ai da ka zauna ka jira ranar da ɗanka zai girma ya yi maka kisan gilla, ya haye kan mulkinka da dukiyarka, gwara ka taho neman maganin wannan barna. Ko da kuwa ba za ka samu ba. Ka tuna cewa rai ba a bakin komai yake ba muddin akwai biyan buƙata. Sai da Charles ta sai da rayuwarta ta sha bakar wahala tun tana yarinya karama har ta girma, sannan ta sami nasarar hawa kan tafarkin ɗaukar fansa a kanka. Saboda me kai yanzu ba za ka sallama rayuwarka ba don ganin ka kuɓuta daga sharrinta? Gaba ɗayan abokan tafiyan nan tamu sun sallama rayuwarsu ne domin cika burin zuciyoyinsu, gashi har ɗaya daga cikinsu ta rasa ɗan uwanta. Dukkan burinta ya rushe, amma duk da haka bata fasa ci gaba da wannan tafiya ba. Ai ko ba komai mun aje abin tarihi wanda babu wani mahaluki da ya taɓa yinsa, ko da kuwa a iya nan tafiyar mu ta yanke. Lokacin da Boka Muzaffar ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Lafaru ya shiga taitayinsa har ya baiwa Boka Muzaffar haƙuri. Al'amarin da ya janyo jikin kowa ya yi sanyi kenan. Boka Muzaffar ya ce ya zama wajibi mu zauna a nan har tsawon mako 2 domin mu yi jinyar jikinmu sosai, saboda idan muka yi gangancin ci gaba da tafiya a haka, cikin ƙanƙanin lokaci mu duka za mu hallaka. Nan take kowa ya aminta da wannan shawara ta Boka Muzaffar. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kafa tantuna, sannan aka ci abinci. Bayan kowa ya huta sai suka shiga janye gawarwakin waɗannan tsuntsaye, suna masu jefa su a cikin ramin nan mai zurfi don kada su dame su da ɗoyi, kuma kada ƙananan tsuntsaye masu cin mushi su addabe su a wajen. Suna gama watsa tsuntsayen a cikin ramin sai suka kunna wuta suka jefa a cikin ramin. Nan take gaba ɗayan gawar tsuntsayen ta kama ci da wuta. Haka dai su Imran suka ci gaba da zama a cikin wannan daji suna jinyar kansu har tsawon mako 2, amma kullum a tsorace suke domin gani suke kamar koyaushe ragowar waɗannan tsuntsaye za su iya kawo musu mamayar bazato. Ai kuwa tsuntsayen sun sha zuwa su yi shawagi a samansu, amma wani iko na Allah ko sau ɗaya tsuntsayen ba su yi yunƙurin kai musu hari ba. Daga ƙarshe ma sai tsuntsayen suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a dajin. A ranar da kwanaki 14 suka cika ne kowa ya ji ya sami ƙarfin jikinsa, sai dai tabar raunuka kawai a jikinsu. Nan fa suka yi shiri, kowa ya kimtsa, sannan aljani Marhabul Zaurus ya kwashe su su duka ya tashi da su sama. Aka ci gaba da tafiya suka durfafi daji na huɗu wanda ke ɗauke da muggan dabbobin daji iri-iri masu matuƙar haɗari. Da isa wasu farkon dajin sai aljani Marhabul Zaurus ya saki fuka-fukansa ya sako ƙas, ya tsaya cak bai motsa ba. Kowa sai ya noƙe ya ƙi sakowa daga kan aljani Marhabul Zaurus. Aka kama kallon kallo. Al'amarin da ya sa Najib ya bushe da dariya kenan. Ya sako daga kan aljani Marhabul Zaurus ya dubi abokan tafiyan ɗaya bayan ɗaya ya ce, matsorata kawai, ku zo in yi muku jagora zuwa cikin daji na huɗu. Aka kama kallon kallo. Al'amarin da ya sa Boka Muzaffar ya bushe da dariya kenan ya ce, me kuke tsoro kowa ya kasa sauka ƙasa? Ba a sami wanda ya iya amsa masa wannan tambaya ba. Ko da ganin haka sai Boka Muzaffar ya sauka ƙas, sannan ya dubi Gimbiya Zarina ya ce, gaishe ki ya mai ilimin daji. Ki sani cewa yau ne ranar ki, domin muna bakin daji na huɗu da ke ɗauke da mugayen dabbobi. Ke kaɗai ce za ki iya kuɓutar da mu a cikin wannan daji, don haka sai ki sako ki yi mana jagora har mu isa ƙarshen dajin. Kwarji wannan batu sai Zarina ta yunƙura za ta sako ƙas. Cikin hanzari sarkin Farisa ya riƙo ta ya dube ta cikin alamun firgici da tashin hankali a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwallaye ce, ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa a halin yanzu zuciyata tana bugawa da ƙarfi, kuma ina ji a jikina cewa in dai muka shiga cikin wannan daji ƙarshen zaman mu tare ya zo. Ni kam na haƙura da wannan buri da ke gabanmu. Saboda haka mu yanke wannan tafiya tamu daga nan, mu zauna a nan, mu jira mu ga abin da hali zai yi. Ko abokan tafiya za su isa can kogon Darul Ikisina su dawo lafiya. Idan kuma ba su dawo ba sai mu juya da baya mu koma ƙasar mu, gwara mu koma gida mu ci gaba da rayuwarmu a cikin mulkinmu. Muna ganin juna ba tare da mun cika burinmu ba. Sa'ad da sarkin Farisa ya zo nan a zancensa sai Zarina ta kamu da tsananin tausayinsa har hawaye ya zubo mata. Nan take ta rungume shi tana mai cewa, ya kai dan uwana, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa babu abin da zai same ka muddin ina tare da kai. Duk tsautsayin da zai taɓa ka sai dai bayan ya taɓa ni.
Ka tuna cewa yanzu fa saura daji ɗaya jal a gabanmu mu isa kogon Darul Ikisina bayan mun gama da wanda ke gabanmu. Bai kamata a ce wannan wahala da muka sha ba a baya ta zama ta banza ba. Dama masu iya magana sun ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, amma kuma ai bayan wuya sai daɗi. Yanda Zarina ta zo nan a zancenta, sai jikin sarkin Farisa ya yi sanyi. Haka dai ya sauko daga kan aljani Marhabul Zarus ba a son ransa ba. Yana sauka sai Zarina ta goya shi a bayanta, ta ɗaure shi ta mau, sannan ta matsa gaba ta yi taku 7, sai ta waigo ta dubi su Imran ta ce, "A nan za ku tsaya ne ko kuwa za ku biyo ni?" Da jin haka sai gaba ɗayansu suka sauko da sauri daga kan aljani Marhabul Zaurus, sannan Gimbiyar Hila, Boka Muzaffar da Sarki Lafaru suka bi su a baya. Aka nausa cikin wannan daji na huɗu. Zarina na kan gaba tana dube-dube da waige-waige har suka shafe ɗan dogon lokaci ba su gamu da komai ba, kuma ba su ji sautin komai ba a cikin dajin, tamkar babu wani abu mai rai a cikinsa. Kwatsam sai suka iso wata mararraba wacce ke ɗauke da alamar hanyoyi guda bakwai. Da zuwansu wannan wuri sai Zarina ta tsaya cak ta zaro takwabinta. Ko daga nan haka sai kowa ma ya gyara makaminsa. Zarina ta dubi kowace hanya daga cikin guda bakwan, ta yi nazarinsu sosai, amma ba ta ga sahun wata dabba ba a cikinsu. Ta ɗora kunnenta a kan ƙasa, nan ma sai ta ji shiru, kawai sai ta miƙe tsaye ta dubi abokan tafiya. Cikin alamun karayar zuciya ta ce, "Ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa na kasa gano ainihin halin da wannan daji ke ciki a yanzu, domin babu wata alama ta wata dabba a cikinsa. Tabbas idan ma akwai dabbobi a cikin wannan daji, sun kasance masu wayon gaske, kuma ba mamaki sun kasance masu yawo a sama, wato fuka-fukai ne da su, domin babu alamar sawun ƙafafunsu a kan ƙasa. Saboda haka yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu yi ƙundumbala mu afka cikin dajin ta cikin ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi bakwai. In ya so idan mun haɗu da wata dabbar a gaba sai mu yaƙe ta." Ko daga faɗa haka sai Zarina ta kunna kai zuwa cikin dajin, ta bi hanyar farko daga cikin bakwan, su ma suka rufa mata baya. Nan fa suka yi ta tafiya, Zarina na raba hankalinta biyu. Ya zama cewa tana kallon ƙasa ko za ta ga sawun wata dabba, kuma tana kallon saman bishiyoyi, amma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Wani babban abin tashin hankali shine suna fara nisa a cikin dajin sai suka tsinci kansu a cikin waɗansu irin dogayen bishiyoyi masu yawa, har gaba ɗaya dajin ya yi ɗan duhu. Tabbas wata muguwar dabba za ta iya ɓuya a cikin waɗannan duhuwoyi na saman bishiyoyin. Haka dai suka ci gaba da tafiya har tsawon rabin sa'a, amma ba su haɗu da komai ba. Kwatsam sai Zarina ta ga wani ƙaton sawu na gwaggon biri, saboda girman sawun har wajen rami yayi, wanda su duka suka shige cikin ramin suka tsaitsaya. Kowa ya riƙa kallon sawun cikin tsananin mamaki har Najib ya shiga ya ɗan kwanta, sannan sai ya fito waje. Cikin firgici Boka Muzaffar ya dubi Zarina ya ce, "Ya ke masaniyar daji, wannan sawun wace irin dabba ne haka?" Zarina ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ba sawun komai ba ne face na gwaggon biri." Ko da haka sai kowa ya firgita, aka zazzaro idanu ana mamaki. Muzaffar ya ce, "Yanzu dama akwai biri mai tsananin girma kamar haka?" Zarina ta ce, "Ai a duniya gaba ɗaya kaf yanzu irin waɗannan birrika guda uku ne kacal. Ɗaya a wannan nahiya, na biyun yana can nahiyar birnin Sin, shi kuma na ukun yana can nahiyar birnin Hindu. Su ne birrika guda uku waɗanda babu kamar su a duniya. Tabbas idan muka yi gaba da gaba da wannan biri, ɗaya mu ba zai tsira da rayuwarsa ba. Kuma daga yanzu zuwa ko da yaushe za mu iya yin arba da shi. Ni dai a tawa shawarar zai fi kyau mu koma da baya mu sauya wata hanyar." Sa da sauran abokan tafiya suka ji wannan batu sai hankalin kowa ya dugunzuma, aka yi shiru ana tunani. Daga can sai Boka Muzaffar ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku sani cewa a cikin mun nan gaba ɗaya babu wanda ya san sirrin daji da sirrin mugayen dabbobin da ke cikinsa sama da jaruma Zarina. Saboda haka dole ne mu yi amfani da dukkan shawarar da ta bamu. Ina ganin cewa zai fi kyau mu koma da baya mu sauya hanya kamar yadda ta shawarce mu." Da jan haka sai kowa ya aminta, ba a sami wanda ya gardama ba. Nan take suka ɗunguma suka juya da baya suka koma zuwa farkon hanyar inda ta rarraba zuwa kaso bakwai. Da zuwa sai suka tsaya suna shawarar hanyar da ya kamata su bi daga cikin bakwan. Aka rasa wanda zai zaɓi hanyar. Har Najib ya nuna hanya ta huɗu, amma kawai sai Boka Muzaffar ya dubi Zarina ce, "Ya ke wannan jaruma, ki sani cewa ke ce shugabarmu a cikin wannan tafiya, don haka ke ce za ki zaɓar mana hanyar da ya kamata mu bi."
Sada Zarina ta ji haka sai ta ajiye zuciya, sannan ta ce, "Zan zaɓi hanya ɗaya daga cikin raguwar guda shidan da suka rage mana. Amma fa ku sani cewa duk hanyar da muka bi babu komawa da baya, komai bala'in da muka gani a cikinta." Ko da jin wannan batu sai kowa ya shiru, aka rasa wanda zai zo da jayayya. Kawai sai Sadauki Haiman ya ce, "Mun yarda da wannan sharaɗi naki." Ko daga naka sai Gimbiya Zarina ta nufi wata hanya da ke tsakiyar hanyoyi shidan da suka rage, ta durfafi cikinta kai tsaye, ko waige ba ta yi. Sadauki Haiman wanda ke goye da matarsa Lumaira shine ya fara bin bayanta, sannan Imran goye da mahaifiyarsa, sai Sharan, sannan Gimbiya Rahila, Boka Muzaffar, Sarki Lafaru, Aljani Marhabul Zarus da Najib ne a ƙarshe ɗauke da dokin Shaharan wanda koyaushe a durƙushe ke bisa ƙafafunsa, ko miƙewa baya iya yi sakamakon rashin lafiyarsa. Haka dai waɗannan jarumai suka wanzu suna tafiya a cikin wannan daji har tsawon sa'a guda, ba su ga komai ba kuma ba su ji motsin komai ba. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai suka ji wani irin gagarumin gurnani wanda ba su taɓa jin irinsa ba a rayuwarsu. Gurnanin ya cika dajin gaba ɗaya, kuma suka rasa ta inda gurnanin ya fito. Lokaci guda su duka suka ɗimoce, babu wanda jikinsa bai kama kyarma ba, hatta Zarina kuwa wacce ke kan gaba tana yi musu jagora. Amma fa banda ni. Nan fa suka ji kamar su juya da baya, su ranta a nakare. Har Sarki Lafaru da Boka Muzaffar sun yunkura za su juya da baya, sai Zarina ta daka musu tsawa ta ce, "Duk wanda yake son ya juya da baya sai ya yaƙe ni ya kawar da ni tukunna. Ai mun yi sharaɗi da ku kafin mu shigo wannan daji, saboda haka babu gudu kuma babu ja da baya, ko mutuwa ce sai dai mu tunkare ta." Gaba da hakan ke da wuya sai Zarina ta ɗaga takwabinta sama ta ci gaba da tafiya zuwa gaba. Babu shiri kowa ya bi bayanta cikin alamun tsananin tsoro. Lokacin da Zarina ta yi taku 7 kacal, sai tsulum suka ga wani murjejen zaki ya dako tsalle daga can nesa bisa wani tsauni ya duro ƙasa dab da su. Saboda nauyin zakin yana dira sai ƙasa ta yi girgiza, gaba ɗaya dajin ya yi tambal-tambal kamar zai rubta ƙasa. Ko a tarihi ko a labari, su Boka Muzaffar ba su taɓa jin zaki mai girma ba kamar wannan, domin sai an cura manyan giwaye uku a waje guda sannan za su kai girman wannan zaki. Zakin ya wangama bakinsa mai kama da bakin rijiya, ya yi wani irin sabon gurnani. Ƙarfin gurnanin ya sa bishiyoyi suka rinka kakkarewa suna zubewa ƙasa, duwatsu suka kama mirginowa suna karo da junansu suna farfashewa. Ba shiri kowa ya tsugunna ya toshe kunnuwansa biyu don gudun kada su kurmance. Sai da gurnanin ya lafa sannan su Zarina suka ɗago da kawunansu. Bisa mamaki sai suka nemi wannan zaki sama ko ƙasa suka rasa, kamar an yi ruwan sama an ɗauke dif. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan. Suka rasa abin da ke musu daɗi a duniya, don sun tabbatar da cewa zakin ɓuya yi domin ya kawo musu mamayar bazato. Cikin hanzari gaba ɗayansu suka taru a waje ɗaya, kowannensu ya ɗaga makaminsa sama yana kalle-kalle da waige-waige, kawai jira suke yi su ga ta inda zakin zai ɓullo musu. A wannan lokaci ne Zarina ta ga cewa ashe Lumaira da mahaifiyar Imran da sarkin Farisa wanda ke goye a bayanta tuni sun suma saboda tsananin firgita da suka yi bisa ganin wannan ƙaton zaki. Suna cikin wannan hali ne zakin ya yi fitar burgu daga cikin ƙarƙashin ƙasa, ya dako tsalle a sama zuwa kansu, kai ka ce cillo shi aka yi daga cikin baka. Cikin baƙin zafin nama gaba ɗaya jaruman suka daka tsalle sama domin su tare shi da nufin su sassare shi. Kash, rashin sani ya fi dare duhu, inda waɗannan jarumai sun san abin da zai biyo baya da ba su yi wannan ganganci ba. Ko da zakin ya haɗu da su a sama, sai ya kai wa dukkaninsu hari da hannayensa da ƙafafunsa da kuma bakinsa a wangame. Cikin sa'a kuwa ya cizge hannun Haiman na dama da hannun Shaharan na hagu. Jarumin Imran kuwa akan cinyarsa ya lafta masa wawan sara, sai ga naman cinyarsa ya buɗe yana lage-lage kamar an farke cikin dabba. Sarki Lafar kuwa a gadon bayansa ya tsira masa farcen, wajen ya yi rami. Boka Muzaffar kuwa a gefen cinyarsa ya soke shi, jini ya yi tatsuwa. Shadira kuwa kanta ne ya yi karo da kan zakin, jini ya yi tatsuwa daga cikin hancinta da bakinta, tun a saman ta suma. Zarina da Najib ne kaɗai zakin bai yi wa rauni ba, amma takwabinsu ta rabe gida biyu sa'ad da suka danƙara wa zakin sara a kwiɓin cinyansa. Lokaci guda jaruman duka suka rikito ƙasa suka baje a ƙas sumammu. Zarina ce kaɗai a tsaye bisa ƙafafunta, jikinta na kyarma, Saboda tsananin razana bisa ganin abin da ya faru ga sauran abokan tafiyarta. Ita kuwa Gimbiya Rahila, zakin ya mangare ta, ta je ta bugu da kanta a wani dutse. Kanata ya dare, jini na kwarara, ko motsi ba ta yi ba, babu alamar akwai rai a jikinta. Nan Zarina da ke goye da ɗan uwanta Sarkin Farisa ta fara ja da baya da baya a lokacin da zakin ya tsaya a gabanta suna kallon kallo. Shi dai zakin tsananin mamaki ne ya sa shi ya kasa afka mata, domin a iya tsawon wanzuwarsa a cikin wannan daji, komai yawan rundunar mayaka, in dai ya ɗauko wannan tsalle ya dira a kansu, to fa babu wanda zai tsira da rayuwarsa a lokaci guda. Amma yau gashi wata hatsabibiyar bil'adama guda ɗaya ta tsallake wannan mugun hari nasa. Zarina ta ci gaba da ja da baya, tana tunanin dabarar da za ta yi ta tsira daga sharrin wannan zaki, don tabbas kwab ɗaya zai yi mata ta mutu. Abu na biyu kuma da ya ƙara dugunzuma hankalinta shine ta san ba za ta iya tsere masa ba da ƙarfin gudu, sai dai ta yi ta 'yan zille-zille da guje-guje, kuma a hakan da zarar ta gaji zai banke ta. Kuma kasancewar tana ɗauke da goyon ɗan uwanta, ta san cewa da wuri za ta gaji kuma ba za ta iya yin gudu mai yawa ba. Kawai sai ta yanke shawarar ta fara guje-gujen ta cikin bishiyoyi tana zulle-zulle, watakila ta shiga wani saƙon inda zakin ba zai iya shiga ba. Gama ayyana hakan ke da wuya sai ta juya da sauri cikin zafin nama ta falfala da azababben gudun tsiya. Ai kuwa sai suka kasa tsere ita da zakin. Kafin ta yi taku uku sai ta ga zakin ya daka tsalle ya dira a gabanta, amma kafin shi ma ya juyo ya fuskance ta, tuni ta juya ta sauya hanya tana mai ratsawa ta cikin bishiyoyi, shi ma ya taso ta a baya. Sai dai kaga zakin yana banke bishiyoyi suna ratattakewa tamkar daka su aka yi a cikin turmi. Kai, ba ma bishiyoyi kaɗai ba, duk dutsen da zakin ya bangaza da ƙirjinsa take ke tarwatsewa. Kai, ni ma da zakin nan ya bangaje ni sai da na farfashe. Nan fa aka ci gaba da tsere tsakanin zakin da Zarina. Ta dage iya ƙarfinta tana gudun ceton ranta da na ɗan uwanta wanda ke goye a bayanta. In ba don Zarina ta kasance tana da zafin nama ba game da juriya da kuma sanin daji ba, da tuni zakin ya gama da ita. Wani lokacin idan ta hango kwazazzabo sai ka ga ta bi ta cikinsu da gayya, saboda shi ma zakin yana shiga cikinsu, sai ka ga ƙarfin gudun nasa na raguwa. Babu abin da ke ɗaga mata hankali face ganin duk sa'ad da ta waiga bayanta sai ta ga ashe zakin yana dab da ita, kamar ma a koyaushe zai iya wangame bakinsa ya haɗe ta. Haka dai Zarina ta ci gaba da masifaffen gudu irin wanda bata taɓa yi ba a rayuwarta. Shi kuwa zakin ya ci gaba da binta babu alamar zai gaji. Sakamakon shiga ko ina da take yi ne jikinta ya rinka buguwa da duwatsu da bishiyoyi, ta rinka samun raunuka a jikinta. Wani lokacin ma sai dai ta ji ice ya soke ta, ta kwala uban ihu. Wani icen ma idan ya soke ta karyewa yake a jikinta, sai dai ta taɓa cikin gudu ta zare shi, kana ganin jini na fita a jikinta, amma bata fasa gudun ba. Sai da aka shafe sa'a 1.5 ana tseren wannan gudu tsakanin zakin da Gimbiya Zarina. Shi bai ci mata ba, ita kuma bata tsere masa ba. A sanan ne jiri ya fara ɗibata, ta kama tangaɗi, amma saboda naci da taurin rai bata daina gudun ba. Tana cikin wani hali ne ta je ta gwaru da wata bishiya. Ta faɗi ƙasa ta ringa mirginawa a ƙasa. Ai kuwa sai zakin ya dako wawan tsalle da nufin ya duro a kanta. Abin da zakin bai sani ba shine ashe sun iso dab da wani ƙaton rami mai tsananin faɗi da zurfin tsiya. Zakin na jira akan Zarina sai santsi ya kwashe su duk su biyun suka gangara cikin wannan rami. Zarina ta kurma uban ihu a lokacin da ta ga ta faɗa cikin wannan rami. Shi ma zakin sai ya wangame bakinsa ya kwarara uban gurnani domin ya tabbatar da cewa shi ma hallakarsa ce ta zo. Domin komai zai iya faruwa idan suka isa ƙarshen wannan rami da nisan ƙasansa ya wuce a misalta shi. Sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo suna faɗawa ƙasan ramin. Tun kafin su isa, iskar da ke kaɗawa mai ƙarfi ta sa duk suka sume ita da zakin. Bisa rashin sa'a sai zakin ya faɗo akan wani dogon ƙahon dabba wacce ta daɗe da mutuwa a cikin ramin. Take ƙahon ya fasa gadon bayan zakin ya bullutso ta cikinsa. Zakin ya kwarara uban ihu na ƙarshe a rayuwarsa sannan ya zama gawa. Ita kuwa Zarina akan wata ruɓaɓɓiyar gawar dabbar daji ta faɗo da rubda ciki. Sai bayan sama da sa'a 2 sannan Zarina ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Tun sa'ad da take faɗawa ƙasar ramin, idanunta ne suka fara buɗewa a hankali. Ta yi arba da gawar wannan zaki a gabanta, nan take farin ciki ya lulluɓe ta.
Jin nauyi a bayanta ne yasa ta tuna cewa duk wannan gumurzu fa da ta yi tana ɗauke da ɗan uwanta Sarkin Farisa ne a bayanta. Cikin hanzari ta kwanto Sarkin Farisa daga bayan nata. Ta shimfiɗe shi a ƙas a lokacin da kansa ya langaɓe, idanunsa suka kafe, kuma gaba ɗayan jikinsa ya sandare. A zaton Zarina dogon suma ya yi, don haka sai ta miƙe zumbur, ta rufa zuwa cikin wannan kwazazzabo da ke cikin ramin inda ruwan sama ya ɗan taru. Zarina ta kwarfo ruwa a cikin tafin hannunta, ta zo ta watsa ruwan a fuskar Sarkin Farisa, amma sai ta ga ko motsi bai yi ba. Al'amarin da ya firgita ta kenan. Ta shiga girgiza shi, tana yi masa fifita har izuwa tsawon lokaci, amma shiru babu labari. Cikin ɗimaucewa ta sa bakinta cikin nasa ta hura masa iska, duk dai a banza. Wani lokaci ne ta tabbatar da cewa rai yayi halinsa. Kawai sai Zarina ta taƙarƙare ta kwarara uban ihu wanda ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa. Sannan ta kama gawar ta rungume a ƙirjinta ta sake fashewa da matsanancin kuka. Allah sarki, rayuwa ba tabbas. Duk wanda ya ga Zarina a wannan hali da ta shiga, dole ne ya tausaya mata matuƙa, musamman idan ya yi la'akari da irin wuyar da ta sha ta tserar da rayuwar abokan tafiyarta daga sharrin wannan zaki. Amma sai duk abin ya zamo mata a banza, tuna gashi ita ta rasa ɗan uwanta wanda a dalilinsa ne kaɗai take son ta je kogon Darul Ikisina. Wannan shine abin da ya faru ga Gimbiya Zarina bayan zakin ya far musu ya hallaka tare da ɗan uwanta Sarkin Farisa a cikin wannan rami mai zurfi. A can inda Zarina ta baro sauran abokan tafiya kuwa, al'amarin bakin gani, domin su duka sun yi fata-fata a cikin jini. Kuma ɗayansu bai farfaɗo ba sai bayan shuɗewar sa'a 1.5. Jarumi Imran ne ya fara farfaɗowa, ko da ya ga naman cinyarsa ya fafi yana lage-lage, sai ya sauri ya kamo shi ya haɗe, sannan ya ɗauko jakar guzurinsa da ke zagaye a ƙugunsa, ya fiddo zare da allura ya shiga ɗinke raunin. Yana ɗinkin yana ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da yake ji. Ko kaɗan hankalinsa bai kai kan sauran abokan tafiya ba, saboda ta kansa yake. Sai da gama ɗinke raunin tsaf ya shafa magani a kai, sannan jini ya daina zuba. A wannan lokaci ne ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da ya ɗago kansa ya dubi sauran abokan tafiya, ya ga halin da suka shiga, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki kuma ya fashe da matsanancin kuka. Babu abin da ya fi dugunzuma hankalinsa face ganin yadda Haiman da Shara suka rasa hannayensu ɗaiɗai. Har zuwa wannan lokaci babu wanda ya sake farfadowa daga dogon suman da suka yi. Imran ya sake ɗaga kansa ya dubi can inda Shadira take, ya hango ta baje a ƙas, jini a hancinta da bakinta, ko motsi ba ta yi, sai ya zata ta mutu. Cikin firgici ya yunƙura don ya miƙe tsaye ya je wajenta, amma sai ya kasa domin cinyarsa ta yi masa nauyi, ko motsa ta baya son yi. Kawai sai ya kama jan cikinsa a ƙas, a haka ya je ya ɗago ta ya rungume ta a ƙirjinsa, ya sake fashewa da matsanancin kuka. Yana cikin wani hali ne ya ji Shadira ta numfasa. Cikin tsananin farin ciki ya janye ta daga cikin ƙirjinsa, ya dubi fuskarta sai ya ga ta buɗe idanunta har tana yi masa murmushi. Imran ya sake rungume ta, duk su biyun suka fashe da kukan farin ciki. A daidai wannan lokaci ne mahaifiyar Imran da Lumaira matar Sarki Haiman suka farfaɗo. Ko da mahaifiyar Imran ta ga ɗanta a raye kuma rungume da masoyiyarsa Shadira, sai ta cika da ɗumbin farin ciki ta kama ƙyalƙyala dariya. Ita kuwa Lumaira matar Haiman, yayin da ta ga mijinta da dungulmin hannu kwance a cikin jini face-face, sai ta dafa kai ta runtuma uban ihu, sannan ta cecceɓe shi ta rungume tana mai tsala kuka, domin a zatanta ya daɗe da mutuwa. Ba zato ba tsammani sai ta ji ya kawo numfashi. Cikin murna ta kwantar da shi a ƙas, ta yi sauri ta cire mayafin jikinta ta naɗe dungulmin hannun nasa, domin har a sannan bai daina zubar da jini ba. Sai duk suka ƙora wa junansu idanu suna masu zubar da hawaye, duk da yake ba ganinsa take ba. Daga can sai ta dube shi ta ce, "Ya kai mijina, hakika inda na san za ka rasa hannunka a wannan tafarki, da na kashe kaina domin kada ma ka yi wannan tafiya, domin lafiyarka ta fiye mini rayuwata." Kwarcin wannan batu sai Haiman ya sake fashewa da kuka kamar ba zai daina ba. Daga bisani ya dube ta ya ce, "Yake masoyata, ki tuna cewa kin yi mini komai a rayuwa, kuma ba dan ke ba da ban rayu ba na kawo yanzu. Sai da muka shafe shekara da shekaru muna jinya sakamakon ƙaunarki da kulawar da kike bani. Ashe kuwa raina da lafiyata ba su da wani amfani muddin ban faranta miki rai ba. Na rantse da darajar ƙaunar da ke tsakanina da ke, lafiyarki ta fi rayuwar dukkanin mutanen duniya a wajena.
Kuma ina tabbatar miki da cewa ko da zan rasa ɗayan hannun nawa, sannan na rasa duka ƙafafuna biyu, muddin ina numfashi a doron ƙasa zan iya tafiya da jan ciki. To fa ba zan janye ba bisa wannan tafarki na nema miki lafiyarki har sai idan babu ruhi a jikina. Kwarji wannan batu sai Lumaira ta sake rungume shi, suka kankame juna suna masu ci gaba da kuka. A daidai wannan lokaci ne Sharan da abokan tafiya kowa ya farfaɗo. Ko da Sharan ya ga ya rasa hannunsa guda, kuma ya ga bai ga Zarina da ɗan uwanta Sarkin Farisa ba, sai kamu da tsananin baƙin ciki, ya rushe da kuka. Ya yage rigar jikinsa, ya nannaɗe dungulmin hannunsa domin tsaida jini, sannan ya ruga ya zuwa cikin daji yana ƙwala wa Zarina kira. Da ƙyar da siɗin goshi sauran abokan tafiya suka mimmiƙe zaune, sannan masu ƙwarin jikinsu suka shiga yi wa sauran magani. Shi kansa Boka Muzaffar sai da aka yi masa ɗinki a cikinsa. Shi kuwa Sarki Lafaru a gadon bayansa aka yi masa ɗinki. To shi kuma Najib a ina aka yi masa ɗinki? Gaba ɗayansu dai ba su dawo cikin hayyacinsu ba sai bayan shuɗewar sa'a 3. A wani lokaci ne kowa ya ji nadama bisa baro ƙasarsa don zuwa kogon Darul Ikisina, domin zukatansu duk sun kara, sun san cewa abu ne mawuyaci ɗayansu ya isa kogon Darul Ikisina a raye, duk da cewa saura daji ɗaya kacal a gabansu. Al'amarin jarumin Shaharan kuwa, lokacin da ya nausa cikin daji yana mai ƙwalawa Zarina kira, sai ya ji shiru kamar maye ya ci shirwa. Bisa sa'a kuwa sai ya bi wannan hanya wacce Zarina da wannan zaki suka bi suna masu kasa tsere, kuma sai ya yi ta bin sawunsu. Duk da haka sai da ya shafe sa'a 2.5 yana ta bilimbituwa a cikin daji, yana daɗa ci gaba da ƙwalawa Zarina kira, amma bai ganta ba kuma bai ji ta amsa kiran ba. Kwatsam sai ya iso gaban wannan rami mai zurfi wanda Zarina ta faɗa. Yana leƙawa cikin ramin kuwa sai ya hango ta zaune dirshan rungume da gawar ɗan uwanta Sarkin Farisa tana kuka. Sharan ya sake ƙwala mata kira har sau uku, amma ko ɗago kai ba ta yi ba bare ta kalle shi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya rasa abin da zai yi. Bayan Zarina ta sha kuka ta gaji har hawayenta ya kafe, sai ta ɗago kai ta dubi Sharan wanda ke can saman ramin, ta yi masa wani irin kallo mai nuna alamun bankwana har tana ɗaga masa hannu. Kawai sai ta zara wata zabgegiyar wuƙa a ƙugunta ta ɗaga sama za ta caka wa kanta a ciki. Tsawar da Sharan ya daka mata ne ya sa ta kasa lumawa kanta wuƙar, ta ɗago kai ta dube shi a lokacin da hawaye ya zubo masa. Sharan ya buɗe muryarsa da ƙarfi ya ce, "Ya ki masoyata, ki sani cewa kina kashe kanki, ni ma zan faɗo cikin wannan ramin na kashe kaina, domin ban ga amfanin rayuwata ba muddin babu ki." Haka dai Sharan ya ci gaba da gaya wa Zarina kalmomi masu taushi irin waɗanda ke kwantar da zuciya, amma da ƙyar da siɗin goshi ya shawo kanta ta fasa kashe kanta. A sanan ne fa ya fara tunanin hanyar da zai bi ya iya fito da ita daga cikin wannan mugun rami mai zurfi, amma sai dabara ta ƙwace masa. Ko da ya ga ya rasa yadda zai yi, sai ya ce da ita ta zauna ta jira, zai koma inda ya baro sauran abokan tafiya domin su taru su haɗa tunani da basirarsu waje ɗaya a sami yadda za a iya fito da ita a cikin ramin. Zarina ta ce shikenan, za ta jira ya je ya dawo. Shaharan ya ce shi ba ma zai tafi ba sai ta yi masa alkawarin cewar ba za ta kashe kanta ba bayan tafiyar tasa. Nan take Zarina ta yi rantsuwa da darajar ƙaunar da take yi wa ɗan uwanta marigayi cewar ba za ta kashe kanta ba. Sannan Shaharan ya juya ya falfala da gudu zuwa inda ya baro su Muzaffar. Da isarsa gare su kuwa ya tarar kowa ya dawo cikin hayyacinsa, amma duk sun yi zugun-zugun kamar suna zaman makoki. Nan take ya shaida musu duk abin da ya faru ga jaruma Zarina, cewar ita ce sanadin mutuwar wannan katon zaki wanda ya musu wannan mugun lahani, kuma ɗan uwanta Sarkin Farisa ya mutu. Da jin haka sai dukkaninsu suka kamu da tsananin tausayin Zarina, wasu kuma suka kama kuka, wasu kuma suka kama zubar da ƙwalla gami da hawaye. Ni ma ina layin masu zubar da hawaye. Jim kaɗan sai Boka Muzaffar ya dubi can gefe ɗaya inda aljani Marhabul Zaurus ke kwance ɗauke da dokin Sharan. Kawai sai ya gashi shi ma ya rasa rabin fuka-fukinsa guda. Shi kuma ɗayan fuka-fukin ya tsage a tsakiyarsa tamkar an sa zabira an yanka tsakiyar da takarda. Ko daga nan wani al'amari sai Boka Muzaffar ya yi ajiyar zuciya, sannan ya dubi Shaharan ya ce, "Babu wanda zai iya fito da Zarina daga wannan rami face aljani Marhabul Zaurus. Kuma gashi shi ma yana da nakasa, amma ban sani ba ko zai iya a hakan ba."
Mu je gare shi mu ji. Nan take Boka Muzaffar ya yunƙura ya miƙe tsaye da ƙyar, shi ma Sharan ya kama ƙugunsa da hannun nasa ɗejal da ya rage, suka durfafi inda aljani Marhabul Zorus ke kwance. Da isar su gare shi, sai Boka Muzaffar ya dube shi ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai Marhabul Zorus, ina son ka sauke wannan doki da ke bayanka, ka tafi zuwa can inda Zarina ta faɗa rami, ka ɗauko ta tare da gawar ɗan uwanta, ka kawo su nan gare mu." Sada aljani Marhabul Zorus ya ji wannan umarni, sai fuskarsa ta yamutse kamar zai fashe da kuka, sannan ya dubi Muzaffar cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, shin ka dubi halin da nake ciki kuwa yanzu? Na rasa rabin fuka-fikina guda, ɗaya fuka-fikin kuma ya tsage. Ina tabbatar maka da cewa yanzu ba zan iya ɗaukar ku ba, ku duka ba, har ma na yi doguwar tafiya da ku a sararin samaniya." Kurjin haka sai Boka Muzaffar ya sake dakawa aljani Marhabul Zorus tsawa a karo na biyu ya ce, "Ai ba cewa nai ka ɗauke mu yanzu mu ci gaba da tafiya ba, cewa nai ka je ka ɗauko Gimbiya Zarina da gawar ɗan uwanta kawai ka dawo da sunan." Da can haka sai aljani Marhabul Zorus ya miƙa hannunsa guda ya ɗauko dokin Sharan daga kansa ya sauke shi a ƙasa, sannan ya buɗe fuka-fukansa da ƙyar ya yunƙura ya tashi sama yana tambal-tambal kamar zai faɗo ƙasa. Kai da gani ka san cewa ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba har ma da ya iya tashi saman. Haka dai ya luluka zuwa can sama yana tsala matsanancin gudu har ya ɓace da gani. Bayan kamar daƙiƙa 120 kacal, sai ga aljani Marhabul Zorus ya dawo ɗauke da Zarina da kuma gawar ɗan uwanta rungume a kan ƙirjinta. Ta kankame gawar tana ta kuka, al'amarin da ya ƙara karya zukatansu kenan. Su duka kowa ya kamu da tsananin tausayin Gimbiya Zarina, aka kuma kama kuka. Sai a wannan lokaci ne Zarina ta lura cewa Sharan da Haiman sun rasa hannayensu ɗaiɗai. Nan fa baƙin ciki ya sake lulluɓe ta, ta fashe da sabon kuka. Ya zama na cewa babu wanda baya zubar da hawaye a wajen. Nan dai masu sauran kuzari a jikinsu irin su Najib suka haƙa rami aka binne sarkin Farisa, sannan aka yanke shawarar a zauna a wajen har tsawon mako 3, sannan a ci gaba da tafiya. Boka Muzaffar ne ya kawo wannan shawara. Ko da jin haka sai jaruma Rahila ta ce, "Wai shin menene ma amfanin ci gaba da wannan tafiya tamu? Shin har yanzu kuna sa rai ne cewa za mu isa kogon Darul Ikisina a raye? Ku dubi fa halin da muke ciki a yanzu. Wasu mu sun nakasa, nakasar da har abada babu warkewa, don haka fiye da rabin ƙarfinmu babu shi. Dajin da ya rage a gabanmu shine dajin da ya fi kowanne daji haɗari, inda wannan ƙatuwar kunama take mai tsananin gudun tsiya, wacce babu wanda muke sa ran zai iya tsere mata a cikinmu face jarumin Sharan. Kuma gashi shi ma ya sami nakasa, ya rasa hannunsa guda. Ta yaya kuke tsammanin zai iya gudun da zai iya tserewa wannan kunama a haka har ya ja ta zuwa cikin wannan kogi inda za ta hallaka?" Sa'ad da Zarina ta zo nan a zancenta, sai kowa ya yi shiru, aka rasa wanda zai ce kala. Daga can sai Boka Muzaffar ya dubi jarumin Shaharan ya ce, "Ya kai abin dogaronmu a cikin daji na biyar. Ka ji abin da Gimbiyar Hila ta ce, shin gaskiya ne ba za ka iya yin gudu ba kamar yadda ya kamata sakamakon wannan nakasa da ka samu?" Kurcin wannan tambaya sai Sharan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ko shakka babu rashin wannan hannu nawa sai ya rage mini ƙarfin guduna sosai. To amma ai mai rai baya fidda tsammanin sa'a da rabo. Wannan lalura da ta same ni ba za ta sa mu mu karaya ba. Ina son mu kasance masu juriya da ƙarfafa wa juna, duk da cewa masifun da suka same mu a cikin wannan tafiya sun karya mana zuciya. Yanzu ga Shadira ta rasa ɗan uwanta Masnur, Zarina ma ta rasa ɗan uwanta Sarkin Farisa. Duk da hakan yanzu mu shida muka rage masu son cika burinsu a kogon Darul Ikisina. Ni ina son doki na ya warke daga cutar da ke addabar kafafunsa. Haiman yana son matarsa ta warke daga cutar makanta. Imran yana son mahaifiyarsa ta warke daga gurguntaka. Sarki Lafaru da Boka Muzaffar suna son su mallaki aljani Marful Dawas. Ita kuma Gimbiyar Hila tana son ta auri Sarki Lafaru bayan ya mallaki Marful Dawas. Ku duba fa ku gani, a halin yanzu Shadira da Yazirina ba su da wani sauran buri a cikin wannan tafiya tamu, amma hakan bai sa sun ƙi ci gaba da yin tafiyar ba, saboda me mu kuma za mu karaya akan ci gaba da tafiyar?" Lokacin da Sharan ya zo nan a zancensa, sai kowa ya ji dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa. Suka jima ba su ƙi ba ma a ci gaba da tafiyan nan take, in ba don akwai buƙatar su yi jinyar jikunansu ba. Haka dai aka zauna ana jinyar juna. Ya zama na cewa Lumaira tana matuƙar kula da mijinta, ba ta barinsa ya yi komai da kansa, ita ke masa saboda rashin hannu guda.
Shi ma Sharan Zarina ce ke ɗawainiya da shi. A lokacin ne soyayya mai ƙarfi ta ƙara ƙulluwa a tsakanin Sharan da Zarina, har suka ji ba za su iya rabuwa ba daidai da sa'a ɗaya. Imran da Shadira ma sai suka sake shaƙuwa da juna ainun, ya zama na cewa dare da rana ba sa. Mahaifiyar Imran ce kaɗai take shiga tsakaninsu a wasu lokutan tana yi masa hidima. A kullum sai Zarina ta shafe sama da sa'a 5 zaune a gaban kabarin ɗan uwanta Sarkin Farisa tana kuka da begensa. Sharan ne kaɗai ke iya rarrashinta, ya tashe ta daga gaban kabarin ya kai ta cikin tantinta ya zauna da ita, sannan ya ba ta abinci da hannunsa ta ci har sai ta ƙoshi, sannan shi ma yake cin abincin. A ɓangaren Gimbiyar Hila da Sarki Lafar kuwa, su ma soyayya ce ta rinƙa haɓaka, kai ka ce bai girme ta ba a shekaru nesa ba kusa ba. Kuma ganin yadda take matuƙar kula da shi ne gami da ganin tsananin kyawunta ne yasa ya dulmiye a cikin kogin ƙaunarta. Ita kuwa Rahila ba komai ne yasa son sa ya mamaye zuciyarta ba sai don sanin cewa shi ne kaɗai namijin da za ta aura ta cika babban burinta na duniya, burin da babu wanda ya san shi face ita kaɗai. Kamar yadda aka yanke shawarar zama a cikin wannan daji na huɗu har zuwa tsawon mako 3, haka al'amarin ya kasance. A ranar da mako ukun ya cika ne kowa ya sami ƙwarin jikinsa, ya zama cewa babu sauran mai jinya a cikin matafiyan, kuma ba sa jin ciwon komai a jikinsu sai dai tabubbuka. Da sassafe kowa ya kimtsa aka hau kan aljani Marhabul Zaurus aka zauna, sannan ya buɗe fuka-fukansa wanda suka kasance ɗaya da rabi, ya tashi da su sama ya luluƙa a cikin gajimare. Marhabul Zaurus ya wanzu yana ta tsala gudu a cikin gajimare har tsawon kwana guda da yini ɗaya. Kwatsam sai ya ji wata irin iska mai ƙarfin tsiya ta zuƙo shi ta damɓara shi da ƙasa a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 10 ba. Gaba ɗayan matafiyan da ke kansa suka gangaro ƙasa ba shiri. Al'amarin da ya fusata su jarumi Imran kenan. Cikin fishi Imran ya dubi aljani Marhabul Zaurus ya ce, "Wane ne baka izinin ka yi irin wannan wawar sauka ɗauke da mu? Inda da tsautsayi, ai da wasu mu sun hallaka a yanzu." Ko da wannan batu sai Boka Muzaffar ya yi caraf ya tar numfashin Imran ya ce, "Ka yi wa bawa na uzuri, domin kuwa ba laifinsa ba ne. Ina son ku sani cewa babu wata halitta da ta isa ta ratsa ta saman waɗannan mugayen dazuzzuka guda biyar. Shi yasa ma tun da farko duk dajin da muka iso farkonsa sai Marhabul Zaurus ya sako da kansa, saboda ya san cewa bai isa ya ƙetare lafiya ba. Yanzu mun iso farkon daji na biyar wanda shine daji na ƙarshe. Muna fita daga cikinsa za mu yi arba da kogon Darul Ikisina. Idan har muka ratsa ta cikin wannan daji lafiya lau a raye, mun gama shan wuya. Daman an ce bayan wuya sai daɗi." Yayin da Boka Muzaffar ya zo nan a jawabinsa sai kowa ya shiga gyara ɗamarsa da kayan yaƙinsa. A lokacin ne Sadauki Haiman ya dubi hannunsa na dama wanda shine yake sarrafa takobi, ya ga babu hannun kuma dole sai dai ya yi amfani da hannun hagu. Kawai sai ya fashe da kuka. Al'amarin da ya sa kowa ya kamu da tsananin tausayinsa kenan. Take matarsa Lumaira ta buɗe hannayenta ya faɗa kan ƙirjinta, suka kankame juna suna masu kuka. Ta shiga rarrashinsa ta ce, "Ya kai mijina, ka kwantar da hankalinka, ka daina tunowa da abin da ka rasa. Ka sani cewa kaddara ta riga fata. Kowane bil'adama baya sanin yadda ƙarshen halittarsa za ta kasance face ya mutu. Ka sani cewa wannan hannu naka da ka rasa ba zai sa ka rasa dukiya ko soyayya ta ba, ko kuma mulki da dukkan matsayi a wannan duniya. Zan kasance mai matuƙar alfahari da kai idan har ka sami nasarar shiga kogon Darul Ikisina kuma ka ɗebo wannan ruwan sihiri na cikinsa. Ko da kuwa ni ban rayu ba na kai zuwa lokacin, domin ka ajiye babban abin tarihi na sadaukantaka da jarumtaka wadda waninka bai ajiye a baya ba. Babban baƙin ciki na shine a ce mutuwa ta raba mu a wannan lokaci wanda ba mu sami haihuwa ba, bare mu bar abin tunawa da juna. Ba na son ka mutu ka bar ni, gwara ni na tafi na barka, domin idan kai ne ka tafi raunin zuciyata ba zai bar ni na iya ci gaba da rayuwa ba." Lokacin da Haiman ya ji wannan batu sai ya sake kankame Lumaira a jikinsa ya ci gaba da kuka. A ɓangaren Shaharan da Gimbiya Zarina kuwa, lokacin da suka tsaya suna tattaunawa kamar masu yin bankwana, sai Zarina ta ga Sharan ya ƙura mata idanu har hawaye na zubowa daga cikin idanunsa. Cikin yanayin mamaki ta sa hannunta guda ta share masa hawayen sannan ta ce, "Ya kai masoyina, ina dalilin zubar da wannan hawaye naka? Ka tuna cewa saboda kai fa na ci gaba da rayuwa na kawo yanzu.
Babu abin da nake so da gani face farin cikinka, kuma babu abin da zubar da hawayenka zai haddasa mini face tsananin baƙin ciki mara misaltuwa. Yayin da Zarina ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya sake zubowa a kan kumatun Shaharan. Ya dube ta ce, ya ke masoyata, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face tsananin tausayinki. Abu na farko, ga kin rasa ɗan uwanki wanda kike so fiye da komai a cikin wannan duniya. Ni kuma da muka fara soyayya, yanzu gashi na zama nakasashe. Ta yaya kina matsayin 'yar sarki zaki auri nakasashe mai hannu ɗaya? Shin ba kya tunanin cewa wannan abin gori ne kuma abin zuzutawa a cikin duniya? Sa da Zarina ta ji wannan batu sai ta yi murmushi, sannan ta ce, ya kai abin begina dare da rana, ina mai tabbatar maka da cewa wannan nakasa da ta same ka bata ƙara komai ba a tsakanina da kai face ɗumbin soyayya mara adadi. Kun ji masoyan gaskiya. Ina son ka sani cewa babu ruwan so da kyau, matsayi ko yanayi. Shi so wani tsiro ne wanda idan ya fito a cikin zuciya baya mutuwa, sai dai kullum ya ci gaba da girma har ya mamaye filin zuciyar gaba ɗaya. Saboda yana samun taki da ruwa daga tafkin bege da ƙauna. Sauyin siffar jikinka ba zai iya kankare ƙaunar da ta gama mamaye zuciyata ba. Inda za a yi gutsun-gutsun da sassan jikinka, muddin zan ganka a raye, zan so na ci gaba da zama da kai a hakan har zuwa ƙarshen rayuwata. Ko da kuwa ba za ka iya tsinana mini komai ba. Kai, kun ji fa masoyan gaskiya masu sauraro. Kurjin wannan batu sai Sharan ya ji ya daɗa kamuwa da tsananin ƙaunar Gimbiya Zarina fiye da koyaushe, don haka sai ya sake rungume ta a cikin ƙirjinsa, ya kama kukan farin ciki a cikin zuciyarsa. Kamar yadda Zarina da Sharan da kuma Haiman da matarsa suka yi wannan tattaunawa, haka ma Sarki Lafaru da Gimbiya Rahila suka yi, haka ma Najib da ba sai kun ji sunanta ba, su ma suka yi. Shi ko Boka Muzaffar da Aljani Marhabul Zorus su ma sun yi wannan tattaunawar, sai dai su ba maganganu na alamun bankwana suka yi ba, kuma keɓewa suka yi gefe ɗaya yadda babu mai jin su. Boka Muzaffar ya dubi Aljani Marhabul Zorus ya ce, abin da nake so da kai shine da zarar mun sami nasarar shiga cikin kogon Darul Ikisina, ka yi sauri ka hallaka gaba ɗayan abokan tafiyan nan tamu, domin idan muka kuskura ɗayansu ya mallaki wannan ruwan sihiri, to tamkar ya mallaki duniya ne gaba ɗayanta, domin yana shan ruwan zai iya sarrafa aljani Marful Dawas. Dama ƙarya ne musu na ce ba za su iya sarrafa Maruful Dawas ba face mun je masa da Gimbiyar Hila. Alƙawarin da ke tsakaninmu ni da kai yana nan, tabbas sai na yi maka sarautar sarkin aljanu na duniya muddin ka cika wannan umarni nawa ba tare da ka yi kuskure ba. Lokacin da aljani Marhabul Zorus ya ji wannan batu sai ya cika da tsananin mamaki kuma ya shiga rudani da wasu wasi. Don haka sai ya dubi Boka Muzaffar cikin yanayin rashin fahimta ya ce, ya shugabana, lallai zan kasance mai cika umarninka, amma ina tsoron abu biyu. Abu na farko shine ta yaya zan iya kawar da waɗannan abokan tafiya tamu alhalin duk sun fi ni ƙarfin sihirin tsafi. Sarki Lafar ne kaɗai ba shi da sihirin komai a yanzu. Abu na biyu, ina shakkar Gimbiyar Hila domin tun a farkon wannan tafiya tamu na lura da cewa kai kanka ta fi ka ƙarfin sihiri da jarumtaka. Shin baka tunanin cewa ita kaɗai za ta iya wargaza dukkan shirinmu? Tambayar da nake so na yi a gare ka guda ɗaya ita ce, tun a farko ka gaya mini cewa kana son ka mallaki rabin ƙasar Sarki Lafaru da rabin dukiyarsa bayan ka taimake shi ya auri Gimbiyar Ramlatun Siyam. To shin yanzu baka buƙatar komai daga gare shi ne? Shi yasa ka bani umarnin na hallaka shi? Sa'ad da aljani Marhabul Zaurus ya zo nan a zancensa, sai Boka Muzaffar ya tuntsure da dariya har sauran abokan tafiyar suka tsargu da jin dariyar. Amma sai ya wayance ya dubi aljani Marhabul Zaurus cikin murmushi da ƙara ƙasƙantar da murya ya ce, kai dai kawai ka zuba ido ka sha kallo kuma ka bi umarnina, zan warware maka duk abin da ya shige maka duhu a nan gaba. Ba tare da bata lokaci ba Shaharan ya wuce kan gaba. Sadauki Aiman na biye da shi goye da matarsa Lumaira, sannan Imran da Shadira. Imran na goye da mahaifiyarsa, Zarina na take musu baya, sai kuma Gimbiyar Hila, Boka Muzaffar da Sarki Lafaru. Aljani Marhabul Zorus da Najib ne a ƙarshe. Yana tafe yana waige cikin alamun tsoro kamar a ce ƙet ya fita da gudu. Aljani Marhabul Zorus ne ba fa ni ba. To. Sai da aka shafe sa'a guda cip cip ana tafiya a cikin wannan daji na biyar, ba su ga ko da giftawar ɗan ƙaramin ƙwaro ba, kuma ba su ji motsin komai ba. Ga sha wani lokaci rana ta kwale kuma guzurin nasu na ruwa da abinci duk ya ƙare.
Don haka yunwa da ƙishirwa sun fara addabar su. Wani abin takaici kuma shine gaba ɗayan wannan daji a cike yake da rairayi da sahara. Babu bishiyoyi ma bare a sami inuwa da za a fake, kuma babu kogo ko ƙorama inda za a sha ruwa. Dole sai an isa ƙarshen dajin, a nan ne akwai kogin da ake kira Tudun Tsira. Lokacin da Boka Muzaffar ya ga sun shafe wannan doguwar tafiya amma ba su haɗu da wannan ƙatuwar kunama ba, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya ayyana a ransa cewa lallai a koyaushe kunamar za ta iya bayyana a gare su ta kawo musu mamayar bazato. Ana cikin tafiyar sai Boka Muzaffar ya buɗe muryarsa da ƙarfi ya ba da umarnin a tsaya. Da yake Shaharan ne a kan gaba, sai ya tsaya cak a inda yake, ai kuwa sai kowa ma ya tsaya har da ni kaina Najib. Boka Muzaffar ya dubi gaba ɗayan abokan tafiyar ɗaya bayan ɗaya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku yi sanin cewa rayuwarmu tana cikin mugun haɗari tunda har yanzu wannan muguwar kunama bata bayyana a gare mu ba, kuma ba mu ci rabin tafiya ba zuwa ƙarshen wannan daji. Idan muka ce za mu ci gaba da tafiya ko kuma mu koma da baya inda za mu nemi ruwa da abincin da za mu ci, ba za mu kai ba, yunwa da ƙishirwa za su kashe mu. Haka kuma idan muka ce za mu ci gaba da tafiyar a haka, a koyaushe kunamar za ta iya bayyana a gare mu ta hallaka mu gaba ɗaya. Saboda haka yanzu menene abin yi? Tabbas muna cikin tsaka mai wuya, kuma gaban mu tsini ne bayan mu tsiyaki." Sada Boka Muzaffar ya zo nan a jawabinsa sai hankalin kowa ya dugunzuma, aka yi tsit, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai Rahila ta ce, "Ni a tawa shawarar mu tsaya a nan mu huta sosai domin mu sami ƙwarin jikinmu, ko da kuwa ba mu sami ruwa mun sha ba. Idan muka huta ɗin sai mu ci gaba da tafiya. In ya so da zarar mun ga kunamar ta fito sai jarumi Sharan ya janye ta da gudu ya kai ta har can kogon Tudun Tsira inda za ta halaka, sannan mu bi bayansa a hankali kwance." Nan take aka taru a waje ɗaya aka zazzauna ana hutawa, duk da cewa zafin rairayi ya addabi kowa. Kash, inda Simon sun san abin da zai biyo baya da ba su yi gangancin zama ba domin su huta. Ashe ita wannan kunama ta ga shigowar Suhaiman cikin dajin tun a farkon zuwansu, kawai sai ta kama haƙa rami ta shige zuwa can ƙarƙashin ƙasa, rairayi ya rufe ta ruf. Ta ci gaba da tafiya a can ƙarƙashin rairayin ba tare da ana jin motsinta ba har ta sha kansu ta je wannan wuri daidai inda suka tsaya. Suka zazzauna suna hutawa. Abin da ba su sani ba shine akan kunamar suka zazzauna. Ba zato ba tsammani sai suka ji wani ƙaton abu ya yi sama da su, gaba ɗayansu suka rikito ƙasa. Ko da suka yi arba da abin da ya yi watsi da su sai suka ɗimauce har sun yi yunƙurin guduwa. Sai Sharan ya daka musu tsawa ya ce su tsaya, duk wanda kuwa ya gudu tamkar ya sayi ajalinsa ne. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin jaruman da wannan shirgegiyar kunama wacce idan daga nesa mutum ya hango ta sai zaton ko tsauni ne saboda girmanta, kuma ta kasance baƙa wuluk har sheƙin baƙi take yi ba kyan gani. Ƙafafuwanta ga sunan birjik zankala-zankala masu ɗauke da muggan yatsu masu farata ma'abota tsini da kaifi. Sharan ya dubi sauran abokan tafiya a lokacin da kowa jikinsa ya kama kyarma ya ce, "Babu batun guduwa a yanzu tunda wannan kunama ta shammace mu ta bayyana tsulum a gabanmu. Na tabbata idan ma muka ce za mu yi gudun, da yawanmu ba za su tsira ba, kunamar za ta riske su ta halaka su. Ni kaina ba ni da tabbacin zan iya tsere mata tunda babu tazara tsakanina da ita. Ku sani cewa ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu tunkare ta da yaƙi. Muna yaƙarta muna ƙarawa gaba da gudu. Ina mai gargaɗinmu da kada ɗayanmu ya yi sakaki har kunamar ta soke shi da farcenta, domin da zarar hakan ta faru za ta sa masa dafi wanda zai narkar da shi nan take." Kafin Sharan ya gama rufe bakinsa tuni kunamar ta afko musu su duka tana mai kawo musu sara da suka da dukkan ƙafafunta. Su kuwa sai suka wanzu suna masu kare harin da garkuwoyi kuma suna mai da martani da sauran takuba gami da ja da baya cikin gudu. Kunamar ta ci gaba da bin su tana ƙuntata su. Duk sa'ad da takubansu ya haɗu da jikin kunamar sai kaga tartsatsin wuta gami da hayaƙi na tashi, kuma ko ƙwarzanewa jikinta baya yi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin jaruman kenan, musamman Haiman da Sharan waɗanda suka kasance miskinai masu hannu ɗaiɗai. Imran da Gimbiyar Hila, Shadira da Zarina ne kawai suke gagarumin ƙoƙari, sai kuma Boka Muzaffar da ke taimaka musu, amma Sarki Lafaru ɓuya yake yi kawai a bayansu yana gudu. Sai da aka shafe sa'a 1.5 ana wannan baƙin gumurzu, ya zama na cewa ƙurar rairayin ta tashi ta bulbula dajin gaba ɗaya har ma ba sa iya ganin junansu sosai.
Kuma duk da cewa suna ja da baya cikin gudu suna yaƙin, amma ba su isa kogin tudun tsira ba. A daidai wannan lokaci ne jaruman suka fara gajiya, ya zama na cewa da ƙyar suke iya kare harin kunamar. Kuma a sannan ne kunamar ta fara kawo musu suka da tsinin faratan hannayenta. Da zarar sun kare sukar da garkuwa, sai kaga farcen kunamar ya burma garkuwar tamkar an huda ganga da wuƙa. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalinsu kenan. In ba da ma jaruman sun kasance masu matuƙar juriya ba da naci ba, da tuni kunamar ta gama yin fata-fata da sassan jikinsu tun a farkon fara gumurzun. Yayin da kunamar ta ga an jima ana wannan ɗauki ba daɗi, amma ba ta samu nasarar soke koda ɗaya daga cikinsu ba, sai ta fusata ainun, ta ƙara ƙaimi, ta mai da hankalinta akan kai musu munanan sara. Ai kuwa nan da nan ta lalata dukkanin garkuwoyinsu, suka yi ta jifa da su, bisa dole suka ci gaba da yakata da takubba. Kaico, tashin hankali ba a sa masa rana. A wannan lokaci ne kunamar ta sami lagon jaruman, ta fara samun nasarar saran jikinsu. A lokaci guda ta sari Shadira da Zarina a damtsan hannayensu, wurin ya yi rami mai zurfi, jini ya yi feshi, suka kwalla ihu suka faɗi can gefe ɗaya a matuƙar galabaice. Haiman, Imran da Zarina, Rahila da Shaharan kuwa a ƙafafunsu ta sassare su, ta yi watsi da su can gabanta. Boka Muzaffar da Sarki Lafaru game da aljani Marhabul Zaurus kuwa wani irin wawan mangari ta yi musu, suka yi sama kamar an cilla su daga cikin baka, sannan suka faɗo a ƙasa a sume kuma a warwatse. Nan take kunamar ta ruga zuwa inda su Sharan ke zube a ƙas domin ta ƙarasa hallaka su. Suna ji suna gani aka rasa wanda zai iya miƙewa tsaye ya kare kansa. Tuni a wannan lokaci mahaifiyar Imran, Lomaira, da dokin Sharan sun daɗe da suma sakamakon mummunar buguwar da suka yi a ƙas. Ko da ya rage bai fi saura taku 10 ba tsakanin kunamar da su Imran, Shaharan ya ga mutuwa muraran ta taho gare su, sai ya kwarara uban ihu, duk da cewa akwai ƙaton rauni a ƙafarsa wanda naman wajen ya zaftare yana reto har ana ganin ƙashin ƙafar. Sai ya daka wawan tsalle sama kamar kibiya aka harba, ya dira a kan tsakiyar kunamar yana riƙe da takobi da hannu ɗaya. Ɗaya dungulmin hannun nasa kuwa ya naushi ido guda na kunamar da shi. Saboda ƙarfin naushin sai da dungulmin hannun nasa ya nutse a cikin idon kunamar. Yana zaro hannun nasa sai ga jini yana feshi. Duk da haka kunamar bata daina kawo masa sara da suka ba da dukkan sauran hannayenta. Shi kuwa yawanzu yana mai kaɗa hannayen nata da takwabinsa cikin baƙin zafin nama wanda ko a mafarki bai taɓa zaton zai iya yin hakan ba. A hakan kunamar ta ci gaba da matsawa tana ƙoƙarin isa inda Suhaiman ke kwance, sun kasa tashi domin ta tumurmushe su. Ko da Sharan ya gane nufin kunamar, sai ya sake danƙara mata wawan naushi a ɗaya idon nata, take shi ma idon ya burme, jini ya kama bulbulowa, ta zama makauniya. Wohoho, nan fa kunamar ta haukace, ta yi wata uwar girgiza, ta jeho Sharan ƙasa daga kanta. Daidai inda ya faɗi ta kai wawan suka da dukkan hannayen cikin matsanancin baƙin zafin nama ya goce. Ƙafafuwan nata suka cake a cikin ƙasa, suka lume can ƙasa. Kafin ta zaro ƙafafun nata, Shaharan ya miƙe zumbur ya falfala da masifaffen gudu. Duk da cewa kunamar ta makance, sai ta yi amfani da sautin takun sawayensa ta bi shi a guje, suka kasa uban tsere. Tabbas in ba don Shaharan ya yi wannan dabara ba, ya ɗauke hankalin kunamar daga wajen abokan tafiyar tasa, da sai ta hallaka dukkanin abokan tafiyar a lokaci guda. Sai da aka shafe rabin sa'a ana wannan tseren gudu tsakanin Sharan da wannan kunama. Duk sa'ad da ya waiga bayansa sai ya ga tazarar da ke tsakaninsa da ita bai wuce kamu 5 ba, don haka a koyaushe za ta iya luma masa faratunta. Da zarar ya yi yunƙurin sauya wurin da ya nufa, sai ya ga ita ma kunamar ta sauya ta bi shi. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalinsa kenan, musamman da ya ga cewar har a sannan ba su iso kogin tudun tsira ba. Baya ga wannan tashin hankali da yake ciki, abin da ya faɗo masa a rai shine rashin sanin halin da su Zarina ke ciki a yanzu. Shi dai ya san cewa gaba ɗayansu suna cikin mugun hali, babu mamaki ma wasunsu sun mutu bai sani ba, don haka ƙoƙarinsa shine ya yi sauri ya kai kunamar cikin wannan kogi domin ta hallaka, sannan ya dawo baya a guje domin ya kai wa su Zarina agajin gaggawa. Haka dai Sharan ya ci gaba da gudu iyakar ƙarfinsa. Hakika idan masifa ta kai masifa, mutum na iya mantawa da wani bala'in. Saboda tsananin tsoron wannan kunama wacce ke biye da Sharan, ya manta Da lafcecen raunin da ke ƙafarsa, har ma gudan tsokar da ya zabtaro a jikin ƙafar ya gutsire da kansa ya faɗi ƙasa, amma bai sani ba. Shaharan ya riga wannan kunama isa cikin wannan kogi na tudun tsira, amma kafin ya faɗa cikin kogin sai da ta sare shi da kaifin faratanta sau uku a gadon bayansa. Duk sa'ad da ta sare shi sai ya tsandara ihu ya gantsare kamar zai faɗi, kuma sai jini ya yi feshi daga jikinsa. Yana faɗawa cikin kogin ne ita ma kunamar ƙafafunta suka tsunduma a cikin ruwan kogin. Nan take jikin kunamar ya kama narkewa. Kafin cikar daƙiƙa 60 gaba ɗayan jikinta ya narke ya zama gawa. A sannan ne jarumi Sharan ya fito daga cikin ruwan da ƙyar, yana ɗingishi mai ƙarfi kamar zai mutu. A daidai wannan lokaci ne ya ji raunin ƙafarsa ya dame shi da tsananin zogi. Ko da ya duba raunin ya ga yadda tsokar naman ƙafarsa ya zabtare, sai ya kwarara uban ihu ya faɗi ƙasa. Yana faɗuwa ya tuno da halin da ya baro abokan tafiyarsa, sai ya sake miƙewa zumbur ya falfala da irin wannan azababben gudu nasa, ya koma da baya tamkar babu wannan rauni a jikinsa. Da isa Sharan inda ya baro su Haiman, sai iske su a cikin wani irin mugun hali. Duk wuraren da wannan kunama ta sara a jikinsu har ya ruɓe ya fara tsutsa, kuma wajen daɗa girma yake. Su duka suna ihu. Ko da ganin wannan bala'i sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, kuma ya cika da tsananin mamaki. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine wataƙila saboda ya shiga cikin wannan kogi ne na tudun tsira, shi yasa nasa raunin ba su yi tsutsar ba. Cikin firgici da hanzari ya cicciɓi Zarina da Shadira ya saɓa su a kafaɗunsa, ya sake falfalawa da gudu ya nufi inda kogin tudun tsira yake. Wannan karo shi kansa ya yi mamaki bisa ganin irin masifaffen gudun da yake yi, don ya ninka wanda ya yi da farko. Kafin rabin sa'a ya iso bakin kogin. Da zuwa sai ya jefa Zarina da Shadira a ciki. Suna faɗawa cikin kogin sai raunukan nasu suka daina tsutsa kuma suka dawo kamar yadda suke da farko. Ko daga naka sai farin ciki ya lulluɓe Sharan, ya juya da sauri ya sake falfalawa da gudu ya koma can wajen sauran abokan tafiya. Haka ya ringa ɗauko su da bibbiyu akan kafaɗunsa yana gudu yana kawo su cikin kogin tudun tsira har ya gama ɗebo su gaba ɗaya. Ya zamana cewa saura dokinsa da aljani Marhabul Zaurus kaɗai. A wannan lokaci shi ma dokin kunamar ta sare shi a waje biyu, kuma raunin ya zama tsutsa har ya cinye rabin jikinsa. Dokin ya baje a ƙasa har ya fara kakarin mutuwa. Kwada Sharan ya ga halin da dokinsa ke ciki, kuma shi ma ya ga aljani Marhabul Zaurus yana cikin irin wannan hali, sai hankalinsa ya dugunzuma, tun da shi ma aljani Marhabul Zaurus ɗin ba zai iya koda miƙewa zaune ba, bare ya ɗauki dokin ya kai shi can bakin kogin tudun tsira. Sharan ya sunkuya ya cicciɓi dokinsa da dukkan ƙarfinsa, amma sai ya kasa koda raba dokin da ƙasa saboda nauyinsa. Sai da Sharan ya jarraba ɗaukar dokin nasa har sau uku, amma yana kasawa. Kawai sai ya zauna a gefe ɗaya yana kallon dokin yana kuka. Sa'ad da dokin ya fara kakarin mutuwa, yana ji kuma yana gani tsutsa ta baibaye gaba ɗayan jikin dokin, ta zamo sanadin ajalinsa. Nan fa Sharan ya kurma uban ihu, sannan ya sake fashewa da matsanancin kuka. Shi kuwa aljani Marhabul Zaurus, lokacin da azabar tsutsar jikinsa ta addabe shi, sai ya fara ihu yana kuka yana mai cewa, ya kai wannan jarumi, ka sani cewa ni ma mutuwa zan yi yanzu. Ina mai yi maka gargaɗi da kai hankali da Boka Muzaffar, domin gaba ɗayanku yaudarar ku yake yi. So yake da zarar kun isa kogon Darul Ikisina ya halaka ku ku duka, saboda shi kaɗai yake son ya mallaki wannan ruwan sihiri da kuma aljani Maruful Dawwas. Tabbas idan ya mallaki waɗannan abubuwa biyu, babu abin da zai gagare shi a cikin wannan duniya. Ni kaina sai yanzu ne na gane cewa ya yaudare ni, ya cutar da ni. Tabbas wannan duniya makaranta ne, kullum ana samun kima a cikinta. Ka yi hattara ya kai Sharan, lallai ka yi iya ƙoƙarinka wajen ceton rayuwar sauran abokan tafiya. Ni kam tawa ta ƙare, sai dai nan gaba ko bayar da labarina idan kun tsira da rayuwarku. Gama faɗa hakan ke da wuya sai aljani Marhabul Zaurus ya ɓingire ƙasa ya zama gawa. Shi kuwa jarumi Sharan sai ya faɗa kan gawar dokinsa ya ci gaba da matsanancin kuka. Bai gushe ba yana wannan kuka har izuwa tsawon sa'a guda, sannan ya miƙe tsaye ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi can bakin kogin tudun tsira. Yana tafe yana waigen dokinsa yana zubar da hawaye har ya daina hango dokin. Lokacin da Sharan ya iso bakin kogin tudun tsira, sai iske kowa ya dawo cikin hayyacinsa, ana ta yi wa juna magani a jikin raunuka. Tun daga nesa Zarina ta hango shi, sai ta miƙe tsaye ta ruga gare shi.
Suna haɗuwa suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. A wani lokaci ne Haiman da mahaifiyarsa na zaune a gefe ɗaya kuma suna murna da ganin junansu a raye. Shadira da Imran ma suna gefe a tare. Boka Muzaffar, Sarki Lafaru da Gimbiyar Hila na zaune a tare. Su ma suna ta murna da ganin kansu a raye. A lokacin da Boka Muzaffar ya ga jarumi Shaharan ya dawo shi kaɗai, babu dokinsa kuma babu aljani Marhabul Zorus, sai ya ji a jikinsa cewa lallai aljani Marhabul Zorus da dokin Shaharan rai ya yi halinsa. Cikin hanzari Zarina ta janye jikinta daga cikin na Shaharan, ta shiga duba lafiyarsa. Ko da ta yi arba da wannan ƙaton rauni da ke ƙafarsa, sai ta ɗimoce kuma ta fashe da kuka. Nan take ta zaunar da shi, ta shiga sa masa magani akan raunin, sannan ta je ta nemo tsumma mai tsafta ta nannaɗe raunin duka ta ɗaure shi. Gama kan ke da wuya sai ta kwantar da Sharan a ƙas, tana mai ɗora kansa a kan cinyata, ta shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ta fara rera waƙa cikin sanyaya kalamai masu ɗimota maza a lokacin da hawayenta ke ɗiga bisa kan fuskar Shaharan. A cikin waƙar tana bayani kamar haka: Mazaje sun faɗi a yayin da gumu ya kai gumu. Ranar wuya ita ce ranar da ɗaci ke yanke zaƙi. Ranar masoya ke rasa masoyansu. Daji biyar na masifa. Yau mazan ƙwarai sun ratsa ka amma ba su sha da daɗi ba. Ga ɗan uwa a cikin bala'i amma ba su iya tserar da juna ba. Miji da mata sun ga gararin da ba su taɓa gani ba. Jini da jini na haɗe amma bakin takwabi ya raba su. Yau fa ga ranar cika buri amma amfaninta ya gushe tun da babu masoyi. In banda akwai sauran masoya a doron ƙasa, da mazaje sun zaɓi mutuwa a kan rayuwa. Lokacin da Zarina ta fara wannan waƙa, sai jikin kowa ya yi sanyi, aka yi ta kuka kamar ba za a daina ba, kuma aka yi tsit ana sauraron ta har izuwa dogon lokaci. Ni ma dai a nan zan tsaya domin na saurari wannan waƙa ta Zarina. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.